بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
تبارك الذي بيده الملك.
Sarkin da mulki ya tabbata a cikin ƙudurarsa ya girmama.
وهو على كل شيء قدير.
Shi mai iko ne kan komai.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Shi ne sarkin da ya halicci mutuwa a duniya, ya halicci rayuwa a lahira, dan ya jarrabe ku ya ga wanne ne kuma mafi kyakkyawan aiki.
وهو العزيز الغفور.
Shi ne mabuwayi mai gafara ga bayansa.
الذي خلق سبع سماوات طباقا.
Ita wannan sura ta Suratul Mulki ana ambatanta, wato ana kiranta Waƙiya, saboda tana tare wa wanda ya saba karatunta musibu na tashin alƙiyama. Ana kiranta Munjiya saboda tana tserar da wanda ya saba da karatunta daga tsarmakatai na zaman kabari. Saboda haka ana son wato musulmi ya saba da karatunta akai-akai a kowane lokaci saboda waɗannan fa'idodi waɗanda Allah ya ajiye a ciki ya girmama ta da su. Ya zo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna suratan min kitabillahi, lallai akwai wata sura daga cikin littafin Allah na Alƙur'ani, ma hiya illa 30 ayatan, wadda bata gushe ba face ayoyi ne guda 30. Za a ga su ne adadin wato ita Suratul Mulki din. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato shafa'at li rajulin yawmal qiyamati, ta ceci wani mutum ranar alkiyama a gaban Ubangiji subhanahu wataala, da annahu kana yaqumu bi suratul mulki, to da ya kasance yana tsayawa da karatunta. Ranar alkiyama ta ce, "Ubangiji, ina son ka bani cetonsa." Saboda haka Allah ya ce, "Na baki." To don haka a saba da karatunta akai akai, akwai alkhairai da yawa da ake samu ta kansa. Na'am.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Shi ne mabuwayi cikin damƙarsa ga wanda ya saɓe shi, shi ne mai gafara ga wanda ya tuba zuwa gare shi.
الذي خلق سبع سماوات طباقا.
Shi ne sarkin da ya halicci sammai guda bakwai, ya sanya su waɗansu su kan waɗansu su.
ما تري في خلق الرحمن من تفاوت.
Ba ka ganin wani rashin daidaituwa a cikin wannan halitta ta Ubangiji Ar-Rahmanu.
فارجع البصر هل تري من فطور.
Mai da duban kai zuwa sama, shin za ka ga wani abu na daga tsatsa ko kuma tsagewa a cikin ƙirar da Allah ya wa sammai?
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Sannan ka sake mai da duban kai zuwa sama lokaci bayan lokaci, duban ka zai komo zuwa sama yana kaskantacce ga barin riskar abin da yake na cikas a cikin ƙirar da Allah ya wa sammai. Ba za ka ga wani abu da za ka ce ga matsala a cikin tsarin da Allah ya yi wa halittar sama ba.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين.
Wallahi mun yi wa saman duniya ado da taurari, sannan mun sanya waɗansu jifa ga shaidanu masu neman satoji a cikin sama.
وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Mun tanada musu azabar wuta a bar kunnawa da hurawa gare su.
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم.
Masu kafircewa da Ubangijinsu azabar jahannama ta tabbata a gare su.
وبئس المصير.
Tir da makoma wutar jahannama gare su.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور.
Idan an jefa su a cikinta sai su dinga jin sauti mummuna irin sautin kukan jaki a cikin wuta, a halin tana tafarfasa da su.
تكاد تميز من الغيظ.
Tana kusa da kyarkece da kanta saboda fushin da take da junanta.
كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
Duk sanda aka jefa wasu jama'a cikin wuta, to sai masu gadin wuta su dinga tambayar waɗannan jama'ar, Shin ku kuwa mai wa'azantarwa bai zo muku ba ne?
قالوا بلى.
Ya tsoratar da ku daga azaba wannan rana?
نعم. قالوا بلى.
Sai ce wallahi manzo ya zo musu.
قد جاءنا نذير.
Lallai mai gargaɗi ya zo musu.
فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء.
Amma sai su ta suka ce Allah bai saukar da wani abu na daga wato littafi da zuwa da gare shi ba.
إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Suka ce da manzannin nasu ba su kasance ba sai a cikin bata wanda yake mai girma.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Sai bayan sun kasance cikin wuta, su yan wuta suke cewa ina ma da dai a ce sun kasance suna sauraron Alkur'ani, sauraron karɓa, ko suna hankaltar wa'azin da ake musu, da ba su kasance daga yan wuta ba a yau.
فاعترفوا بذنبهم.
A ran nan suka yi furuci da zunubansu a lokacin da furuci da zunubi ba zai wadata musu komai ba.
فسحقا لأصحاب السعير.
Nisa ga rahaman Allah ya tabbata ga 'yan wutar sa'iru.
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
Wallahi waɗanda suke tsoron ubangijinsu a halin buyansu gaban idanun mutane, gafara da lada mai girma ya tabbata a gare su.
وأسروا قولكم أو اجهروا به.
Ku asirce zancen ku ya ku mutane, ko kuma ku bayyana da zancen naku.
إنه عليم بذات الصدور.
Hakika shi Allah masani ne shi da halin zukatan bayansa.
ألا يعلم من خلق.
Yanzu ya za a ce wanda ya halicci halitta ba zai san komai da ya shafe ta ba?
وهو اللطيف الخبير.
Bayan kuma shi ne wato mai taushi a cikin lamari, kuma shi ne masanin baɗinin komai kamar da ya san zahirinsa.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه.
Shi ne sarkin da ya sanya muku ƙasa a bar horewa a gare ku, saboda haka ku tafi a cikin sassanta kuma ku ci daga arzikin da ya ba ku a cikinta.
وإليه النشور.
Tashin ku ya tabbata zuwa gare shi.
آمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
Yanzu kun amince da wanda rahamarsa ke cikin sama ya kisfe ƙasa da ku, ya zama sai ƙasar nan ta dinga girgiza da ku? Ba mu amince ba ya Ubangiji.
أأمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا؟
Ko kuma kun amince da wanda rahamarsa ke cikin sama ya aiko muku da tsakonkwani su jefe ku irin yadda ya mutane Annabi Lutu? Ubangiji, mu amince ba.
فستعلمون كيف نذير.
Da sanda za ku sanya ya gargaɗi na ya kasance gare ku.
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير.
Wallahi waɗanda ke gaban su na al'ummatai sun dinga ƙaryata annabawansu, ku duba ku gani ya ƙarshen lamarinsu ya kasance.
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات.
Dan me su duba wai zuwa tsuntsaye da suke tashi a saman su a cikin hawa, a cikin iska, suna masu yin sahu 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 sahu, haka za ka sun jero sahu suna tafiya.
ويقبضن.
Suna shimfiɗe da fuka-fukan suna tafiya cikin sararin samaniya. Wani lokaci kuma sai ka kuma sun kame fuka-fukan nan nasu, sun liƙe su a jikinsu.
ما يمسكهن إلا الرحمن.
To idan ka ce lokacin da suke tafi a cikin saman nan suka shimfiɗe fuka-fukai suna bugawa suna bugawa, in ka ce wannan da ke tafiya da su a cikin sama, to kuma idan sun kame fuka-fukan fa, menene yake hana su faɗo zuwa ƙasa? Babu wanda yake kame su gaban faɗowa sai Allah Ar-Rahmanu.
إنه بكل شيء بصير.
Wallahi Allah shi mai gani ne da komai.
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن؟
Ko kuma wane ne wanda yake mataimaki gare ku, wanda yake taimakon ku ba Allah Ar-Rahmanu ba?
إن الكافرون إلا في غرور.
Wallahi kafirai ba su kasance ba sai cikin ruɗi.
أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه؟
Ko kuma wane ne wanda yake arzuta ku wanda inda zai kame arzikin nan nasa babu wanda zai ba ku?
بل لجوا في عتو ونفور.
Bar dai sun zurfafa cikin girman kai da kuma nisa ga barin gaskiya.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم؟
Yanzu wanda yake tafiya yana kife akan fuskarsa a cikin wuta, shi ya fi zama kan shari'a, ko kuwa wanda yake tafiya yana madaidaici akan tafarkin Allah madaidaici? Wanda yake tafiya kan wato a cikin daidaituwa akan tafarkin Allah madaidaici shine ya fi cancanta da zama yana kan shari'a.
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة.
Shi ne Allah ne sarkin da ya halicce ku, ya sanya muku kunnuwa da idan tana da zakata.
قليلا ما تشكرون.
Amma kaɗan ne ƙwarai kuke gode masa.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض.
Ce ne shi ne sarkin da ya halicce ku a cikin ƙasa.
وإليه تحشرون.
Zuwa gare shi ake tashin ku don ya saka muku.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Suna tambayar muminai yaushe ne alƙawarin tashin alƙiyama ɗin in kun kasance masu gaskiya cikinsa.
قل إنما العلم عند الله.
Shi ne lalle sanin lokacin alƙiyama ya tabbata ga Allah shi kaɗai.
وإنما أنا نذير مبين.
Hakika dai ni mai gargaɗi ne mai bayyana gargaɗi a gare ku.
فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا.
Lokacin da wato suka ga alamar wato hadarin nan na azaba ya taso yana mai fuskantuwarsu, sai aka bakanta fuskokin kafirai.
وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Aka ce musu wannan abin da kuke da'awar cewa kuke son a sauka muku da shi shine ya gabato ku na azaba.
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم.
Shi ne ku gaya mun, idan Allah ya halakar da ni da ni da wanda ke tare da ni na muminai, wato ko kuma ya ji kanmu bai mana azaba ba, wane ne wanda zai tsira da kafirai daga azaba mai raɗaɗi? Ubangiji ne mai tsira da su in ya ga dama.
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا.
Shi ne Allah ar-Rahman, mun ba da gaskiya da shi, mun dogara a gare shi.
فستعلمون من هو في ضلال مبين.
Da sannu za ku san wane ne wanda ke cikin bata mabayyani, mu ne ko kuma ku.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Ce ne ku bani labari, in aka waye gari ruwanku da kuke sha a cikin rijiya ko kuma a cikin tafkuna, aka waye gari Allah ya kafar da shi, wane ne wanda yake da ikon ya kawo muku ruwa mai kwaranya mai gudana a gabanku? Allahu rabbul alamin. Allah ne kadai wanda yake da wannan ikon. An ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya so idan Allah ya wannan tambayar a bashi amsa, a ce Allahu rabbul alamin. Kuma wato ita wannan aya an taɓa karanta ta a gaban wani takadari a irin masu rena Allah, masu yi Ubangiji kallon wulakanci. To da aka karanta masa nan an yi wannan aya, kamar ya tiku min ma'in ma'inin, wa yake da ikon da zai kawo muku ruwa mai kwarara in Allah ya zuƙe shi? Sai ya ce al-ma'awilu wal fu'us, wai mahaƙai da dugogi su ne za su kawo. To yana rufe bakinsa, Allah sai ya tsotse ruwan idansa guda biyu. Kamar misalin an ce da shi, to ai duk ruwa ruwa ne, to kuma ruwan da ya fi kowanne kusa da kai shine ruwan da ke cikin idanka. Allah sai ya tsotse shi. Aka ce to gashi nan, ma'ana kenan fara dawo da wannan, sannan ka dawo da wancan na ƙasa idan Allah ya tsotse shi. Allah ya kiyashe mu daga tsaurin kai ga Ubangiji.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
نون.
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika.
والقلم وما يسطرون.
Allah yana rantsuwa da alƙalami da ake rubuta abin da ake rubutu da shi a cikin Lauhul Mahfuzu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Hakika kai sallallahu alaihi wasallam ba kasance mara hankali ba saboda nimar da Ubangiji yake yin ta a gare ka.
وإن لك لأجرا غير ممنون.
Kuma wallahi kana da ladan da ba abin yankewa ba.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Kuma wallahi ya sallallahu alaihi wasallam kai kana kan tadodi masu girma.
فستبصر ويبصرون.
Wannan wato madahi da Allah yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka yabo ya kare a nan. Babu wani mahaluki wanda zai iya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan yabon da Ubangiji ya masa. Kuma duk da za a tara yabanni waɗanda aka dinga yi masa tun daga zamanin da yake tsakanin sahabbai har zuwa yau, har wanda za a yi gobe da jiba tashin alkiyama, inda da za a tattara su a sasa a wani ma'auni a kawo wannan yabon da Allah ya masa guda ɗaya, duk sai ya janye su. Sallallahu alaihi wasallam. Lalle kai kana kan tadodi masu girma. An ga innan nan farantsuwa ce, shi kansa wannan kafin ita ma ta rantsuwa ce, sannan wannan lamun ita ma rantsuwa ce. Wa innaka la'ala khuluqin azimin, wallahi haƙiƙa kai kana kan tadodi masu girma. Allah ne ke gaya masa haka. Irin waɗannan akhlaqu, to me mutum zai faɗa kuma bayan wannan abin da Allah ya faɗa masa? Shine a nan wata rana sai wani Bayahude sai ya zo ya sami Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda, ya ce masa yana so ya sifanta masa menene, ya ce sifanta min halayen annabin nan naku, ya halayensa, ya khuluqu nasa suke.
Sai na Abubakar, hikima irin tasa, sai ce masa tafi wurin Usmanu. Ita da shi wajen Sayyidina Usmanu. Sayyidina Usmanu aka yi Yahudi ya je gurin sai masa wannan tambaya, sai ce masa tafi gurin Aliyu. Ita da shi wajen Sayyidina Aliyu. Ina zuwa gurin Sayyidina Ali ya same shi, ya ce ga abin da nake so kai mun, ka gaya mun menene sifanta mu waɗannan akhlaqu na annabin nan naku da Allah yake faɗa cikin Alƙur'ani. To sai Sayyidina Ali ce masa, ya ce ina so kai kuma kafin ka ji abin da zan ce, ka sifanta mun ni'imomin duniya, irin ni'ima da take cikin duniya da jin daɗin da Allah ya halitta cikin duniya, sifanta musu yanda suke yanzu. Sai ce a'a ya Aliyu, ta yaya zan iya sifanta maka yadda ni'imar duniya da irin wato kayan armashinta da daɗinta yake a ɗan wannan lokacin? Ce ba za ka iya ba? Ya ce ba zan iya ba. Sai ce to yanzu ka kasa sifanta abin da Allah subhanahu wa ta'ala wato ya kankanta shi a cikin Alkur'ani, qul mata'u dunya qalilun. Ba haka Allah ce ba? Qul mata'u dunya qalil, ga ya musu amfanin duniya dan kankani ne. Yace yanzu ka kasa sifanta mun abin da Allah ya sifanta shi da kankanta da dan mitsitsi ne shi, kuma kake son sifanta maka abin da Allah ya ce innaka la ala khuluqin azim. To nan da nan wannan bai Yahudi sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi ubangijin da yake shine al-aliyu din, shine kuma al-azimu, to shine yake cewa akhlaqun nabiyyu, yake cewa ala khuluqin azim.
فستبصر ويبصرون.
Da sannu za ka gani, su ma za su gani.
بأيكم المفتون.
Wanne ne ku wanda fitina za ta auku a gare shi?
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله.
Wallahi Ubangijinka shi ne masani da wanda ya ɓace wata farkinsa.
وهو أعلم بالمهتدين.
Shi ne masani da shiryayyu daga bayansa.
فلا تطع المكذبين.
Kada ka bi masu karyatawa gare ka ya sallallahu alaihi wa sallama.
ودوا لو تدهن فيدهنون.
Babu abin da suke guri illa a ce kai wani abin da yake na ha'inci, su ma su yi su ce ai sun ga kayi, to ba za ka yi din ba.
ولا تطع كل حلاف مهين.
Kada ka bi dukkanin wanda yake mai yawan rantsuwa wato akan ƙarya, wanda yake wulakantacce.
هماز مشاء بنميم.
Mai yawan raɗan mutane, mai yawan tafiya da annamimanci, wato ɓatanci tsakanin mutane.
مناع للخير معتد أثيم.
Kuma mai yawan hana alkhairi da abin da Allah ya bashi, sannan mai zalunci, mai yawan sabon Ubangiji.
عتل بعد ذلك زنيم.
Kuma mai kakkausan hali, bayan haka kuma ɗan zina.
أن كان ذا مال وبنين.
Wannan duka wato ta sauka a kan Walidu ɗan Mugera. Wannan wato bawan Allah ya kasance ya matsa akan cin mutuncin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, kullum banda batanci ba shi da aiki akan shugaba alaihi salatu wasallam. To da abin nasa ya kai intaha, shine Ubangiji ya masa wannan mummunan taban. Allah ya sabanta shi a cikin Alkur'ani da wayannan miyagun sifofi waɗanda sai na Abdullahi bin Abbas yake cewa ba a san wani mahalukin da Allah ya zambace shi a cikin Alkur'ani irin wannan mutumin ba. Allah ya yi masa zambo wanda har tashin alkiyama gashi ana karantawa. Shi tuni ya mutu ya daɗe da zama ƙasa, amma wannan zamban da Allah ya masa gashi ana ta karantawa ana ji. Kuma wato babban abin da yake a cikin wannan shine da sanda yake yana yin abin da yake din sama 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 sama, Allah ya rufa masa asiri. Amma da ya zurfafa a cikin cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine sai Allah ya masa wannan ƙwaya. Allah ya sai masa tsirara a duniya. Da yawa mutane wato fitanannu marasa mutunci suna shiga cikin rigar masu arziki su lulluɓa a ciki, idan mutuncinsu ya tsira Allah ya rufa masa asiri. Amma idan suka fita daga wannan rigar, to kuma Allah sai tijara su. To yanzu daga da can da yake abin da yake din yana kafircinsa, Allah bai wayoye shi ba. Amma da ya taɓa mutuncin manzon Allah, sai Allah ya masa tumbur. A ƙarshe ma Allah ya ce ɗan zina ne shi. Ana faɗa masa haka sai ya tafi gurin wadda ta haife shi, ya ce mata sai ta gaya masa gaskiya. Alƙur'ani ya ce shi ɗan zina ne. Bayan kuma Alƙur'ani nan duk abin da ya faɗa gaskiya ne, saboda haka ta gaya masa gaskiya ko ya kashe ta. Sai ta ce to zan gaya maka gaskiya. Ta ce lallai mahaifinsa ya yi da'awa cewa shi ba ɗansa ba ne bayan shekara 18.
Amma ba taɓa gaya wani wannan magana ba, ba kuma wanda ya santa. Allah ya rufa masa asiri sai daga ran da Allah ya tona masa asiri. Ta gaya masa gaskiya cewa bayan ya yi shekara 18 mahaifinsa ya taɓa dawo cewa shi ba ɗansa ba ne. Kuma a sannan ta gaya masa gaskiya, ta ce mahaifinsa wani makiyayi ne wanda ke a cikin daji, ta miƙa masa kanta, ta haka aka same shi, wanda kafin haka ba wanda ya san wannan. Allah ya rufa masa asiri, amma da ya shiga cikin rigar masu alfarma ya keta ta, to ga yadda Allah ya masa. Saboda haka ake yi mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ake yi mutuncin waɗanda suke cikin rigar manzon Allah ne ma ake yi mutuncin su. Wallahi ka taɓa su, Allah sai ya yi yaga ka.
أن كان ذا مال وبنين.
Dan ya ga ya kasance ma abucin dukiya da yaya.
إذا تتلي عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
In ana karatun ayoyinsa gare mu na Alkur'ani, sai ya dinga cewa da su surutai ne kawai irin na mutan da.
سنسمه على الخرطوم.
Da sannu za mu yi masa alama wato akan wato doron hancinsa, abinda ake cewa wato bullangara, shi Allah ya buga masa. A nan da aka yi daga Badar aka datsa masa hancinsa. Wannan tsaga da Allah ya ce zai masa, da ya mutu, da ya tafi lahira.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Allah ya ce lallai mun jarabi mutanen Makka da yunwa da fari irin yadda muka jarabi mutanen gona sanda suke rantsuwa kan cewa za su yanke amfanin wannan gona, suke sammako suna nufin su hana ma'abota haƙƙi haƙƙinsu daga wannan gona.
مصبحين.
Suna ma sammako.
ولا يستثنون.
Amma ba su ce in Allah ya yarda ba, suka ɗauka cewa suna da damar da za su yi wannan ko da ba tare da horewa ta Ubangiji ba.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
To sai wani mai kewayo daga Ubangijin kai kewaye ta wannan gona suna cikin bacci, Allah ya aiko ta wuta ta ƙone wannan gonar baki ɗaya.
فأصبحت كالصريم.
Ta waye gari kai ka ce wani yankin dare baki kirin, da abin da ke cikin ta ya zama gawayi.
فتنادوا مصبحين.
Suka tashi suna kiran junansu daidai lokacin asbahi.
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Suna cewa ku tafi, ku tashi ku yi sammako zuwa neman abin da yake na gonarku idan kun kasance masu nufin yanke shi a cikin lokacinsa.
فانطلقوا وهم يتخافتون.
Suka tafi suna sata jiki don kada ma a san sun fita sun tafi yanke amfanin wannan gona, a biyu su har su sama wani abin da suka samu daga wannan gona.
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Suna cewa kar ku bari wani miskini ya shigo wannan gona don kada ku bashi abin da ake cewa na Allah na annabi.
وغدوا على حرد قادرين.
Suka yi sammako suna tunanin su masu iko ne akan su hana fakiri haƙƙinsu daga wannan gona.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
Ayyuka lokacin da suka wannan gona, duk abin da yake cikin ta ya zama kamar gawayi, ya zama bai kirin, suka ce batan kai makai, wannan ba gonan mu ba ne, ba gonan mu ce ba.
بل نحن محرومون.
Bayan sun gane kuma ita ce, Allah kuma wato ya gane da cewa ita ce, Allah ya kona ta, suka ce to bari dai su ne ababen haramta wa amfaninta, ba fakiran da suka ce ba za su ba su abin da yake cikin gonar ba.
نعم. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
To sai babban su yace ai na gaya muku, me yasa ba ku yi tasbihi ba, ba ku tuba kan abin da ba ku faɗa ba?
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
To sai suka gane kuransu, suka ce tsarki ya tabbatar ubangijin mu, hakika su sun kasance masu zalunci don hana fakirai haƙƙinsu.
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
Suka dinga cewa ya halaka su, ya halaka su.
إنا كنا طاغين.
Hakika su sun kasance masu shige.
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
Suka je suna ƙaunar ubangijin su yi musanya musu wata gona wadda tafi wannan, domin hakika su masu kwaɗayin rahamar ubangijinsu ne. An ce tun da sun gane kuransu kuma sun tuba sun nemi gafara Allah, to Allah ya musanya musu wata gona wadda tafi wannan wadda suke asararta.
كذلك العذاب.
Hakanan azabar Ubangiji take ga wanda ya saba masa.
ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Wallahi azabar lahira ce mafi girma, da sun kasance sun san haka da ba za su dinga saba umarninsa ba.
إن المتقين عند ربهم جنات النعيم.
Wallahi ma abuta tsoron Allah suna da aljannan ni'imomi nan ga ubangijinsu.
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Yanzu ma sanya musulmi masu imani kamar misalin mabannata? Ba za mu sanya su kamar su ba.
ما لكم كيف تحكمون؟
Me ya same ku ne? Me yasa kuke wannan ɓataccen hukuncin?
أم لكم كتاب فيه تدرسون؟
Ko kuma kuna da littafi ne da kuke karanto wannan a cikinsa?
إن لكم فيه لما تخيرون.
Wallahi hakika abin da kuke zaɓinsa ya tabbata a gare ku.
أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة؟
Ko kuma kuna da waɗansu alƙawura ne masu ƙarfi zuwa gare mu har tashin alƙiyama?
إن لكم لما تحكمون.
Hakika dai abin da kuke hukunta wannan ya tabbata a kanku.
سلهم أيهم بذلك زعيم.
Tambaye su wanne ne su mai lamuncewa da wannan abin da suke faɗa?
أم لهم شركاء فلياتوا بشركائهم إن كانوا صادقين.
Ko kuma suna da abokan tarayya ne masu dacewa da su a wannan magana? To su kawo abokan tarayyar tasu in sun kasance masu gaskiya.
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون.
Ɗan da ake yaye maƙyangyama ake kiransu zuwa yin sajada, amma saboda ba su saba yin sajada a duniya ba, a ran nan ma ba za su iya yin ta ba.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة.
Gannan su suna wulakantattu, sannan kaskanci yana lulluɓe musu.
وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Sun kasance ana kiransu zuwa yin sajada a duniya suna lafiya kalau, amma ba sa yin ta.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث.
Allah ya ce banni da mai karyatawa da wannan alƙur'anin.
سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Da sannu Allah ya ce zai musu makarkashiya, zai kama su a hankali a hankali ta yadda ba sani ba, sai sun tara hankali a wata ɓangare suna ganin ba za su toshe nan su tara nan, suna ganin ta nan Allah zai kama su, sai biyo musu yadda ba sa tunani, sai ya kama su.
وأملي لهم.
Allah ya ce ina yin jinkiri gare su.
إن كيدي متين.
Wallahi kaidi na, inji Allah, babu wanda zai iya tsallake shi.
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Ko kuma kana tambayan su ne lada bisa yadda akenka ya sallallahu alaihi wasallama, ya zama su sun zama ababen nauyawa ga barin biyan wannan ladan.
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Ko kuma suna da gaibu ne da suke rubutuwa daga gare su wannan abin da suke faɗa din?
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Ka yi haƙuri ya sallallahu alaihi wasallama a cikin Ubangiji ya a cikin abin da Allah ya tsara maka. Kar ka zama kamar ma'abocin kifi, shine Annabi Yunusu dan Mata sallallahu alaihi wasallam, a cikin kosawa sanda wato ubangijinsa ikira ubangijinsa ina mai haɗiye fushi.
لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم.
Allah ya ce ba dan nimar ubangijinsa, rahamar ubangijinsa ta riske shi ba, to da ba dan haka ba da sai a jefo shi yana abin zargi, amma kuma nima ta dube shi, rahama ta dube shi.
نعم. فاجتباه ربه فجعله من الصالحين.
Nimar Allah ta dube shi, rahama Allah ta dube shi, sai aka jeho shi ba yana abin zargi ba, sai aka jeho shi yana abin girmamawa da annabtar Ubangiji, kuma yana daga cikin bayan Allah managarta. Shi yasa waɗansu suke cewa a san da yayi wannan abin da ya ma ba yana annabi yayi ba. Can da ya kira zuwa Allah ɗin, mutanen su ba su ba da gaskiya da shi ba a idansa, sai bayan ya musu alƙawarin za azaba za ta sauka, ya juya ya tafi ya bar su, sannan suka dinga cewa sun ba da gaskiya da shi. Sun ba da gaskiya ɗin, shi bai ji sun ba da gaskiya ba, kuma ya riga ya musu bakar addu'a, kuma bayan bai san bayan ya tafi suna ba da gaskiya da Allah ɗin ba. To saboda haka azabar ba ta sauka ba, kuma ba su jinkirta sai da azabar ta fara sauka ba sannan suka ba da gaskiya ɗin. To saboda haka sai musu wannan addu'a, bayan ya tafi kuma ya zama sun ba da gaskiya da Ubangiji. To shine wannan abun ya faru har aka sa kifin ya haɗiye shi, kuma Allah ya sake dawo da shi bayan wannan kifi ya haɗiye shi. To abin da ake magana a nan shine wannan kiran su da ya zuwa ba da gaskiya, ya kira su a lokacin bai zama annabi rasuli ba, ya zama kenan a matsayin na mai kira zuwa Allah ne. Saboda irin yadda wannan aya take nunawa cewa wato zaɓin da aka yi masa da annabcin ya tabbata ne bayan wancan abin da aka yi. Fattabahu rabbuhu faj'alahu min salihina. Bayan an yi abin da aka yi ne, kifi ya haɗe shi, ya yi abin da ya kifi ya haɗe shi, kuma Allah ya sa kifin ya fito da shi. To daga nan kuma fattabahu rabbuhu, daga nan kuma sai Allah ya haɗa shi zama annabi. Faj'alahu min salihina ay min al-anbiya'i, sai sun ya shi daga cikin annabawa. To shi yasa wasu ke cewa wannan abin ya faru ne, abin da ya din na dan kuskuren da aka samu ya faru kafin ya zama annabi.
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون.
Lokacin da kafirai suka kusa su sirmanyo da kai, su faɗo da kai ƙasa, saboda sun ƙura maka ido, sallallahu alaihi wasallama. Duba abin da ake cewa, wasu suna cewa daga nan ake cewa abin da ake a sama tashi da maita, a ƙura wa mutum ido idan yana kamar ido dubu su daga kallon mutum, to nan ake samun hau. To lokacin da suka kusa da sirmanyo da kai gabarin inda kake, sanda suka ji Alkur'ani, suna cewa dan hasada gare ka, suna cewa suna danganta shi ga rashin hankali.
وما هو إلا ذكر للعالمين.
Allah ya ce a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mahaukaci ba ne. Abinda kuma zo da shi na Alkur'ani ba tsafi ne ba. Shi Alkur'ani bai kasance ba sai wa'azi ne ga talikai baki ɗayan su.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
الحاقة ما الحاقة.
Matabbaciya, menene ake ce masa matabbaciya?
وما أدريك ما الحاقة.
Me ya sanar da kai me ake ce masa matabbaciya?
كذبت ثمود وعاد بالقارعة.
Da Samudawa da Adawa sun karyata da makwarkwashiya wadda ke kwarkwasar musibu, take kwarkwasar mutane da bala'inta, alkiyama kenan.
فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية.
Amma su Samudawa sai aka halakar da su da wato iska mai amo, mai taurin kai.
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
Amma su wato Samudawa sai aka halakar da su wato aka halakar da su da abin da yake na tsawa mai keta iyaka, ta zo ta zama ita ce ajalinsu. Su kuma Adawa sai aka kashe su da iska mai taurin kai mai tsananin ƙara.
سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما.
Ubangijinsu ya kwararo ta a kansu tsawon kwanaki darare guda 7 da kuma kwanaki guda 8 majeranta.
فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Sai ka dinga ganin mutane a sanda aka yi ta, mutane suna bige, an zubar da su zangan-zangan a ƙar, kai ka ce su asalin bishiyar dabino ce wadda aka jefar da ita a ƙasa.
فهل ترى لهم من باقية؟
Yalla yau a duniya za ka ga a ce ga wani wanda ya ragu daga cikin Adawa ko daga cikin Samudawa? Babu ko guda ɗaya, duk Allah ya shafe su.
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة.
Fir'aunu da wanda ke gabansu dan wuta fikadu sun zo da abin da yake na kuskure.
فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية.
Sai suka saba wa manzon ubangijinsu, sai Allah ya danke su da damƙa mai tsanani.
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية.
Hakika ji Ubangiji, ran da lokacin da jirgin ruwa na Annabi Nuhu ya bambaro akan ruwa, to sai muka ɗauke ku wato akan jirgi mai gudana. Lokacin da ruwa ya yi bambaro, ya zama ya shafa duniya, to sai muka ɗauki Annabi Nuhu da wanda suka ba da gaskiya da shi akan jirgi mai gudu akan wannan ruwan.
لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية.
Dan masanya wannan halkawa da muka yi ta nutsarwa, masanya ta ta zama gargaɗi ce, kuma kunnuwa masu kiyaye wa'azi su kiyaye ta.
فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة.
Lokacin da aka yi busa a cikin ƙaho, busa guda ɗaya don tashin halittu.
وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
Aka ɗago ƙasa sama da duwatsu sama, aka dandake su dandakewa guda ɗaya.
فيومئذ وقعت الواقعة.
Aran nan ne mai aukuwa za ta auku, alkiyama kenan.
وانشقت السماء فهي يومئذ واهية.
Sama ta tsage a wannan rana. Ita dama a wannan rana rarrauna ce, duk da ƙarfin da Allah ya mata, amma a wannan ranar Allah ya raunana ta.
والملك على أرجائها.
Ga mala'iku suna gefen sama, suna kewaye da ita.
ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية.
Saman mala'ikun kuma mala'iku guda takwas suna ɗauke da al'arshin Ubangiji a wannan rana.
يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
A nan ne ake bujar da ku, babu wani abin da yake mai iya ɓuya wanda zai ɓuya na daga ayyukanku.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Amma wanda aka ba shi littafinsa da hannunsa na dama zai dinga farin ciki, ina cewa ku ungo ku karanta wannan littafi nawa. Yadda dai kaga ɗalibi an ce yau ya fita daga jami'a, an ba shi sa an yi taron sallama ɗalibai, an ba shi shahadarsa, ya sami daraja farko ko daraja ta biyu, so yake ma a duba a ga abin da ya samu, saboda ya yi abin kirki.
Kowa duba ga duba gani haka, wanda ya sa ya samu sakamako kyakkyawa, haka zai dinga cewa a duba ga abin da ya samu, ina murna, ina cewa a taya shi murna. Allah ya samu daga cikin su.
إني ظننت أني ملاق حسابيا.
Ina cewa dama ni na yi kyakkyawan zaton zan gama da kyakkyawan sakamako na.
فهو في عيشة راضية.
To wannan ya tabbata a cikin yaddajiyar rayuwa.
في جنة عالية.
Yana cikin aljanna madaukakiya.
قطوفها دانية.
Wanda ya itaciyarta masu kusantowa ne, kana zaune za ka iya tsinka, kana tsaye, kana kwantawa za ka tsinka.
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Ana ce musu kuci ku sha kuna ababen farantawa cikin aljanna saboda abin da kuka gabatar a cikin kwanukan da suka wuce a duniya kyakkyawa.
وأما من أوتي كتابه بشماله.
Amma fa wanda aka ba shi sakamakon aikinsa da hannunsa na hagu.
فيقول يا ليتني لم أوت كتابيا.
A ran zai dinga cewa ina ma ba a ba shi wannan sakamakon ba, dan shi kansa sakamakon baya so ya gani, ballantana ku nuna wani ce wani zo ya gani, dan musiba ce da bala'i a ciki. Daga nan ake gane wato alfalin wato dama da hagu, cewa duk abin da za a yi na alkhairi a dinga yinsa da hannun dama, a shi ake karɓa wato kyakkyawan sakamako. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tarbiyyar sahabbansa akan yin amfani da dama, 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 dama a kowane lokaci. Aka ce kana yuhibbu tayamuna, shugaba yana son yin dama, damaitawa cikin kowane abu. Saboda haka har idan ya ga wanda yake ƙoƙarin sanya hagun, idan ga amfani da hagu, to yakan tsawatar masa. Ya taɓa samun wani daga sahabbansa yana cin abinci da hannun hagu, ya ce masa, kai kuwa ka ci da hannun dama mana. Sai ya ce ba zai iya ci ba, ya faɗa da gatse. To Allah ya san wato wannan abun gatse yayi, shi ke sai manzo Allah ya ce to ba za ka iya ɗin ba kuwa. Saboda haka daga sannan sai hannun ya shanye, bai ƙara motsa shi ba. Ita dama kullum alkhairi ne, tafa'uli ne a cikinta. Ita kuma hagu wato abin da yake sabanin haka shine a ciki. Saboda haka ta tsarkin najasa aka ce ai da hannun hagu, kada sa hannun dama.
ولم أدر ما حسابيا.
Zai dinga cewa ina ma bai ga sakamakon nasa ba, domin ganin nasa bala'i ne tare da shi.
يا ليتها كانت القاضية.
Zai dinga cewa ina ma rayuwar duniya ita ce mai hukunci a gare shi, ina ma ba a tashe shi ba.
ما أغنى عني ماليا.
Zai dinga cewa dukiyarsa da ya tara a duniya yau gashi ba ta yi masa amfanin komai ba.
هلك عني سلطانيا.
Duk abin da yake zaton wani ƙarfi ne a gare shi, yau gashi ya kawo gabaransa.
خذوه فغلوه.
Ina wannan sambatin sai a ce da mala'iku ku danƙe shi, ku ɗaure shi a cikin maruruwan sarƙar wutar jahannama.
ثم الجحيم صلوه.
Bayan ku ɗaure sannan ku jefa shi a cikin wutar jahim.
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Sannan a cikin wato silsila, sarƙa wadda tsawonta zira'i 70 da zira'in mala'iku, ku ɗaure shi a cikinta.
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Lallai shi ya kasance baya ba da gaskiya da Allah mai girma.
ولا يحض على طعام المسكين.
Baya kwadatar da kansa ko waninsa a bisa ci da miskini.
فليس له اليوم هاهنا حميم.
A yau ba shi da wani makusanci wanda zai amfana masa wani abu.
ولا طعام إلا من غسلين.
Yau ba shi da wani abinci sai daga ruwan sarkami wanda zai dinga sha daga ruwan da ake ƙona nama jikinsa da shi.
لا يأكله إلا الخاطئون.
Shi gisilenu babu wanda yake cinsa sai ma'abota kuskure na kafirai.
فلا أقسم بما تبصرون.
Allah ya ce ina rantsuwa da abin da kuke gani na ababen halitta.
وما لا تبصرون.
Ina kuma rantsuwa da abin da idan ku baya gani na ababen halitta, domin abin da idan mutum yake iya gani na halittun Allah a cikin wato miliyan ne yake ganin ƙwaya ɗaya, amma wato miliyan ɗin nan babu guda ɗaya, duk baya ganin su. Dan hata raƙibu da atidu wanda baya bacci baya tashi sai suna tare da shi, ɗaya na dama ɗaya na hagu, bai taɓa ganin su ba. Ba wanda yake ganin su in ba masu ido da kwalli ba.
إنه لقول رسول كريم.
Wallahi shi alqur'ani faɗin manzo ne mai girma.
وما هو بقول شاعر.
Shi alqur'ani ba faɗin mawaƙi ba ne.
قليلا ما تؤمنون.
Kaɗan ne ƙwarai kuke ba da gaskiya.
ولا بقول كاهن.
Shi ba faɗin boka ba ne.
قليلا ما تذكرون.
Kaɗan ne ƙwarai kuke wazantuwa.
تنزيل من رب العالمين.
Shi alƙur'ani saukarwa ne daga Allah ubangijin talikai.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل.
Inda za a ƙaddara cewa shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama a takadiri a ƙaddara cewa zai ƙirƙiri waɗansu maganganu in ji Allah, ya ce Allah ne ya faɗa wanda ba Allah ne ya faɗa ba,
لأخذنا منه باليمين.
Yace da mun dake shi da ƙudurar mu ta dama.
ثم لقطعنا منه الوتين.
Sannan da mun yanke masa niyaɗul kalbi, wata zuciya wadda take ita ce a tsakiyar zuciya, ta fi gashi siranta, ita take kaɗawa lokacin da zuciya take bugawa, wanda daga sanda ta yanke to zuciya ta daina motsi kenan. To da an yanke masa wannan jijiyar da ke cikin zuciyarsa.
فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Kuma dukkaninku halitta idan kun taru, babu wanda ya isa ya tara Allah ya hana shi ya masa wannan abin da ya zai masa.
وإنه لتذكرة للمتقين.
Hakika shi alqur'ani tsoratarwa ce ga ma'abota tsoron Ubangiji.
وإنا لنعلم أن منكم مكذبين.
To ya rage kuma? Wane ne ya rage kuma? Ba abin tsoro sai Ubangiji. Wanda ba shi da kamarsa kenan, ba shi da irinsa, ba shi da kamarsa ko duniya ko lahira. Amma yana cewa da zai masa ba daidai ba, ga yadda zai masa. Ya kuma wani sai yake ina wani sai ya samu wata majingina wanda zai ce yana da wata majinginar da ya yi abin da ya yi komai ba komai ta ina? Allah ya yanke hanzarin kowa. Masana suna cewa idza duriba al-imamu khafa al-mamum. In aka zo aka yi tafiya yaji da shugabanku, to kuma kowa sai ta kansa. To kamar haka ne.
وإنا لنعلم أن منكم مكذبين.
Allah ya ce wallahi mun san daga cikin ku akwai masu karetawa da wannan alƙur'anin.
وإنه لحسرة على الكافرين.
Kuma wallahi shi alƙur'ani hasara ne ga kafiran da ba su ba da gaskiya da shi ba.
وإنه لحق اليقين.
Kuma wallahi shi alƙur'ani gaskiyar yaƙini ne.
فسبح باسم ربك العظيم.
Ya tasbihi kana mai haɗawa da sunan Ubangijinka mai girma, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
سأل سائل بعذاب واقع.
Mai tambayo ya yi tambayo da azaba mai aukuwa, shine Nadur dan Hariso.
للكافرين ليس له دافع.
Wanda gabba kafirai ba su da mai ijewa a gare shi.
من الله ذي المعارج.
Daga Allah mu abocin mahaye na mala'iku.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Mala'iku suna hawa zuwa gare shi, har da mala'ika Jibril a cikinsu, a cikin rana wanda miƙdarinta gwargwadonta ya kasance shekara 50,000.
فاصبر صبرا جميلا.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallama, ka yi haƙuri haƙuri kyakkyawa.
إنهم يرونه بعيدا.
Hakika su suna ganin wannan alƙawarin na tashi ai hisabi, suna ganin kamar abu ne mai nisa.
ونريه قريبا.
Shi Allah ya ce yana ganin su kamar yanzu yanzu nan ne, a kusa yake.
يوم تكون السماء كالمهل.
A ran da sama take kasancewa kai ka ce narkakke azurfa.
وتكون الجبال كالعهن.
Duwatsu ke kasancewa kamar abin angalala wanda iska take shige shi a cikin sama.
ولا يسأل حميم حميما.
A ran da wani makusanci ba ya tambayar makusancinsa komai.
يبصرونهم.
Ana nuna musu.
يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه.
Ana nuna musu fuskokin wato junansu. A ran nan ne za ka ga mujrimi mai laifi ina gurin a ce ina mahaifin shi azabar wannan rana da 'ya'yansa, ya miƙa 'ya'yansa akan a fase masa wannan azaba ta wannan rana ta alƙiyama.
وصاحبته وأخيه.
Da matarsa da kuma ɗan uwansa duk ya miƙa su ya fanshi kansa daga azabar wannan rana.
وفصيلته التي تؤويه.
Da kuma ƙabilarsa wadda ke tattare da shi.
ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Da wanda ke doron ƙasa baki ɗaya sannan ya tsira da shi.
كلا.
Allah ya ce ina.
إنها لظى.
Ai ita wutar da za a jefa shi a cikinta wutar laza ce.
نزاعة للشوى.
Ita kuma laza ga irin yadda take yi, in ana jefa mutum cikinta abin da take fara yi shine sai ta cinye nama da wato gashin ƙwaƙwalwar kansa, ta mai da mutum kamar ƙwarangwal.
تدعو من أدبر وتولي.
Tana kiran wanda ya ba da baya gabanin imani ya juya gabaninsa.
وجمع فأوعي.
Ita da dukiya ya hana haƙƙin Ubangiji daga cikinta.
إن الإنسان خلق هلوعا.
Wallahi shi mutum an halice shi halu'u. Menene ma'anar halu'u ya Ubangiji?
إذا مسه الشر جزوعا.
Shine wanda da wani abin da yake na damuwa ya same shi sai ya taraki, an mun kaza, an mun kaza, an mun kaza, duk sai duniya ta ji.
وإذا مسه الخير منوعا.
Amma da alkhairi zai same shi, Allah ya bashi wani abin da ke na lafiya, sai ka ji shiru, ba zai ce yau lafiyarsa kalau ya gode wa Allah ba. Ko ya samu wani amfani na duniya mai yawan gaske, sai ya gode bakin sa ya shiru, ba wanda zai ji labari. Amma da dan wani abu ne kaɗai taɓa shi, ya dinga miki kenan, kowa sai ya ji.
إلا المصلين.
Babu wanda ba sa wannan sai ma abota sallah na muminai.
الذين هم على صلاتهم دائمون.
Wanda suke dawama kan sallolinsu.
والذين في أموالهم حق معلوم.
Wanda suke da haƙƙi tabbatacce a cikin dukiyoyinsu na haƙƙin Ubangiji.
للسائل والمحروم.
Suke miƙa shi ga wanda yake tambayo da wanda yake jin nauyin ya tambaya, yana da buƙata amma ba zai iya tsaga ba sai tambaya ba, to suke bashi.
والذين يصدقون بيوم الدين.
Masu su ne waɗanda suke gaskatawa da ranar sakamako.
والذين هم من عذاب ربهم مشفقون.
Su ne waɗanda suke tsorace daga azabar Ubangijinsu.
إن عذاب ربهم غير مامون.
Wallahi azabar nan ta Ubangijinsu ba a bar amincewa saukarta ba ne.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Su ne masu kiyayewa ga farjojinsu.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Ba sa waƙar da su sai ga matayensu ko abin da hannunsu ya mallaka na bayi. Hakika su ba ababen zargi ne cikin zuwa musu ba.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Duka wanda ya nemi abin da ke koma bayan wannan, to wannan su ne ainihin masu shishigi.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Su ne waɗanda suke kiyayewa ga amanoninsu da alƙawuransu.
والذين هم بشهادتهم قائمون.
Su ne waɗanda suke tsayawa da shaidodin nan nasu.
والذين هم على صلاتهم يحافظون.
Su ne masu kiyayewa kan sallolinsu, suke ba da su cikin lokatansu.
أولئك في جنات مكرمون.
Waɗannan sun tabbata a cikin aljannatai suna ababen girmamawa daga Allah.
فما للذين كفروا قبلك مهطعين.
Menene me ke ga waɗanda suke gabaninka na kafirai suke dawamar da duba zuwa gare ka, suke kura maka duba, sai ta kallon ka kur, ko kibta ido ba sa yi.
عن اليمين وعن الشمال عزين.
Suna wato dakonka, damanka, dagunka, suna ta kallon ka.
أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم.
Yanzu kowannensu yana kwaɗayin a shigar da shi aljanna ni'imomi.
كلا.
Allah ce na ba zai shigar da su aljannan ni'imomi ba.
إنا خلقناهم مما يعلمون.
Allah ya ce wallahi shi ne ya halicce su kamar da ya halicce waɗansu su daga abin da suke sani na wani ruwa, na ruwan mani.
فلا أقسم برب المشارق والمغارب.
Allah ya ce yana rantsuwa da mahalicin mahudan rana da mahalicin mafaɗanta.
إنا لقادرون.
Allah ya ce wallahi shi mai iko ne akan komai.
على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين.
Mai iko ne kan yi musanya mafi alkhairi daga gare su, kuma shi ba za su yi tsere masa ba in ya ta zama kama su.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Ka bar su su dinga kutsawa cikin wasanninsu, suna yin wasanni a ciki har dai su game da ranar su wanda ake musu alkawarin azaba cikin ta.
يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون.
A ran da suke fitowa daga cikin kaburburansu da sauri, kai ka ce su wato suna tafiya ne zuwa wato wata wacila, wata dirka wadda ake jingina su zuwa gare ta.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة.
Gannan su suna wulakantattu, ƙasƙanci yana lulluɓe musu.
ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
Ana ce musu wannan ce rana da ake musu alkawarinta.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Lalle mu ne muka aiko annabi Nuhu zuwa mutanensa, muka ce masa ka dinga gargaɗar da mutanenka tun kafin saukar azaba mai raɗaɗi ba ta zo musu ba.
قال يا قوم إني لكم نذير مبين.
Ya je ya ce musu, ya ku mutane na, wallahi ni mai gargaɗi ne mai bayyana gargaɗi a gare ku.
أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون.
Lalle ku bauta wa Allah, ku tsorace shi, ku yi biyayya gare ni.
يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.
Zai gafarta muku daga zunubanku, zai jinkirta muku ba da azaba ba har zuwa ajalin mutuwarku.
إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
Lalle ajalin Allah na azaba gare ku wato ba za a jinkirta shi ba, da kun kasance kun san haka da sai ku ba da gaskiya.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا.
Annabi Nuhu ya ce, ya Ubangiji na, wallahi ni na kirawo mutane na zuwa shirya da dare da rana.
فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Amma fa kira na gare su bai ƙara musu komai ba sai nisa gaba da imani.
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Kuma hakika ni duk sanda na kirawo su dan kai gafara gare su, sai su dinga sanya yan yatsunsu a cikin kunnuwansu, suna toshe kunnuwansu dan kar su ji abin da nake faɗa. Sannan kuma bayan sun toshe kunnuwan nasu, sai su kuma kawo rigunan su musu saka ɗorawa aka rigunan nasu dan su ƙara toshewa dai har kar su ji abin da nake gaya musu da daga shirya. Kuma suka zarce kan kafirci, su girma kai gaban imani da Allah.
ثم إني دعوتهم جهارا.
Sannan ni na kira wasu a bayyane a cikin mutane.
ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
Sannan ni na bayyana kira, na kwarma sauti a gare su, na kuma asirta kira zuwa gare su.
فقلت استغفروا ربكم.
Da wani nau'i na kira zuwa Allah, irin matakan da ya kamata ya ɗauka ya ɗauka. Kira zuwa Allah da yin nasiha yana da matakai. Akan fara yi mutum ne a asirce, daga shi sai kai, ka nuna masa abin da ya kamata na shirya, na shawara. To idan bai ɗauka ba, sai kuma ka nuna masa a cikin jama'a da yake ba mutane masu yawa kamar tarin jama'a da yawa ba. Nan ma idan bai ɗauka ba, to kuma sai a kai ga za a kira shi a cikin kunzon mutane, mataki mataki. To da irin matakan da ya kamata ya bi a wajen kiran su zuwa Allah, Annabi Nuhu ya ce duk ya bi, amma ba su ba da gaskiya da shi ba. Ba yadda bai ba, amma ba su ba da gaskiyar ba.
فقلت استغفروا ربكم.
Na ce musu ku nemi gafarar Ubangijinku.
إنه كان غفارا.
Hakika shi Ubangiji ya kasance mai yawan karɓar gafara.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Musamman ita nasiha, ita nasiha gashi yana cewa wa asrartu lahum israran, na asirta musu asircewa. To musamman ma idan za a yi nasiha ko shawara ga manya, manya ba su fiye son a dinga ba su shawara a cikin kwanzon mutane ba. In za ka ba su shawara, musamman ba ka da hijabi da su, je kai da kai da su gaya musu. Kada ka kwaza su da shawara a cikin taron jama'a, sai fa idan ka yi musu sun ki ɗauka. Kai da su idan ka yi ba a ji ba, ka sake yi ba a ji ba, to shi ka kwaza cikin mutane. Amma in ba haka ba, a fagen salo na ba da shawara da za ta yi amfani musamman ga manya, to sun fi son a yi musu da kai da su, musamman kana da damar da za ka iya musu kai da su ɗin. To irin waɗannan matakan ne Annabi Nuhu yake bi. Duk wannan matakan ya bi, ya bi, ya bi, amma dai ba ta yi amfani ba. Saboda haka a ƙarshe sai amfani da ƙarfinsa na addu'a, ya ce Allah halakar da su.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Na ce da su idan kun ba da gaskiya da Allah, zai saukar da ruwan sama ya zama mai kwarara a gare ku.
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Zai kare ku da dukiyoyi, ya kare ku da 'ya'ya, ya ba ku gonakai, kuma ya ba ku inabai.
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Me yasa ba ku neman nutsuwa zuwa Ubangiji?
وقد خلقكم أطوارا.
Gashi ya halice ku hali bayan hali, kuma har yanzu wannan sirri da wato Annabi Nuhu ya zo da shi ga mutanensa har yanzu yana nan. Duk mutumin da ya kama istighfari, ila zamci neman gafara Allah akai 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 akai, Allah zai masa wannan. Allah zai wadata shi da dukiya, ba zai tsiyato ba a duniya. Allah zai wadata shi da 'ya'ya kuma masu biyayya, masu farantawa. Sannan Allah zai ba shi wato hanyar neman samun kyakkyawar rayuwa, ko gonakin ne, ko kamfani ne, ko duk abin da zai samu abin da yake na wadata kyakkyawa, Allah zai ba shi. Wannan fa'idar istighfari ce Allah yake gaya mana cikin Alkur'ani kai tsaye. In ka riƙe kai amfani da ita, za ka ga amfaninta. Allah ka gafarta mana.
ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا.
Shin ba gani ba ne ya Allah ya halicci sammai bakwai ababen wato rubbai wasu kan wasu a saman ku?
وجعل القمر فيهن نورا نورا وجعل الشمس سراجا.
Sannan ya Sannan ya sanya wato haske, wata mai haske a cikin samman, ya sanya kuma fitila, rana fitila mai ƙarfin haske a cikinta.
والله أنبتكم من الأرض نباتا.
Allah ya fitar da ku daga cikin ƙasa fitarwa, kamar da ya halicci kakanku Annabi Adamu daga cikinta.
ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا.
Sannan yake mai da ku cikinta, cikin kaburburan ku, sannan lokacin tashi fitarwa in yayi, ya fitar da ku fitarwa don tashin alƙiyama.
والله جعل لكم الأرض بساطا.
Allah ne ya sanya ƙasa kamar shimfiɗa gare ku.
لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
Don ku dinga shiga tafarkin mabambanta mai yalwata a cikinta.
قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا.
Annabi Nuhu ya ce, ya Ubangiji, mutane na sun saba mu, duk abin da nake musu na kiran nan ba su ji ni ba, sun bi shugabanninsu a cikin kafirci, sun bi waɗanda dukiyarsu da 'ya'yansu ba sa ƙara musu komai sai hasara a duniya.
ومكروا مكرا كبارا.
Bayan sun ƙi ba da gaskiya da ni, suna ta makirci, makirci mai ƙarfi akan sai sun halakar da ni, sai sun wulakantar da ni.
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا.
Sun dinga yawo suna gaya wa makaskantarsu, suna cewa kar su yadda su bar bautan gumakansu, kar su bar bautar waɗannan gumaka da su bauta a wannan zamani, shine gunkin da ake ce masa Waddu da kuma Suwa'u.
ولا يغوث ويعوق ونسرا.
Da Suwa'u da Yagusa da Ya'uka da Nasuru, kar su daina bauta musu.
وقد ضلوا كثيرا.
Kuma wallahi waɗannan mutane da waɗannan gumaka sun ɓadda jama'a masu yawa.
ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Allah kada ya ƙara wa zalimai komai sai halaka. Sai ke shi kenan, sai aka ce masa, to ai ya Nuhu, ba wanda zai ba da gaskiya da kai ba wanda ya riga ya ba da gaskiya da kai ba. Saboda haka Allah ya riga ya rufe ƙofa. To shi kuma yana jin haka sai musu muguwar addu'a.
مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا.
Saboda kusakuransu ne na ƙin gaskata annabin Allah, aka natsar da su a cikin wurin dufana, daga nan kuma aka zarce da su zuwa watan jahannama.
فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا.
Ba su iya samun mataimaka ba da za su hana musu azabar Allah ba Ubangiji ba.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Annabi Nuhu ya ce, ya Ubangiji, kada ka bar ko da misalin wani ganzaro na daga kafirai a doron ƙasa. Duk inda kafiri ke a duniya, Allah ka shafe shi.
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Wallahi Ubangiji, in ka bar su za su ɓadda bayanka, sannan ba za su haifa ba sai mai kafircewa mai fajirci a gare ka.
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات.
Ya Ubangiji, kai gafara gare ni, kai gafara ga iyayena, iyayensa dukkanin sun imani da Allah, sannan kai gafara ga wanda ya shiga gidana. An ce manzili ɗin nan, an ce an fasara shi da baiti, aka ce manzili kuma aka ce masjidi, ko masallaci na ko gidana. Duk wanda yake son ya samu ya shiga cikin wannan addu'a kai tsaye ta Annabi Nuhu, ya ƙoƙari ya je Iraki, ya je Iraki, ya je garin Annabi Nuhu din yana nan, ka je ka gidan nasa har yanzu yana nan, masallacin nasa ma yana nan. In gidan ne ka shiga gidan, in masallacin ne ma ka shiga. To in ka shiga kai tsaye ka shiga cikin wannan addu'a tasa. Kuma kai gafara ga dukkanin muminai maza da muminai mata. An ji irin wato san alkhairi ga annabawa, yayi addu'a keɓantacciya, yi wa kansa, yi wa iyayensa, shi kuma wanda ma ya zo inda nake, ya zo gidana ko masallaci na, Allah kai masa gafara. Amma saboda tsananin san alkhairi na annabawa sai ce Allah ma duk inda mumini ke, mumini namiji da mace, duk inda ma suke, ko ba zo inda nake din ba, kai musu gafara.
ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Allah kada ya ƙara wa zalimai komai sai halaka, sai aka halakar da su.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
Ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faɗi ka ce an yi wahayi zuwa gare ni, an mun wahayin cewa wato wani yanki na aljannu sun yi sauraro zuwa wannan alƙur'ani wanda aka bani shi. Su ne jinnu nasibina, aljannu da ake kiransu jinnu nasibina. Ya yi wannan ya faru a lokacin da yake sallar asuba, abin da ake ce masa Baɗunu Nakhlata, wuri ne wanda ke tsakanin Makka da Ta'if. Har zuwa nan guri ina nan sananne ne, wanda yana karatun Alƙur'ani a sallar asuba. Allah ya kawo ɗan aljannu suka ji abin da yake faɗa. Kuma bayan sun je sun amfani, suka ɗauki wannan shari'a, su ma suka ɗauka kuma suka dinga yaɗa ta.
يهدي إلى الرشد فآمنا به.
Suka ce mun ji wani alƙur'ani mai ban mamaki a cikin ma'anoninsa da fasaharsa da gwanintarsa da zaƙinsa, ina shiryawa zuwa gaskiya shine imani, sai muka ba da gaskiya da shi.
ولن نشرك بربنا أحدا.
Su ba za su shirkanta kowa da ubangijinsu ba.
وإنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
Wallahi girman ubangijinmu ya girmama, bai riƙi ɗa ba, bai riƙi mata ba.
وإنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
Hakika lamarin wawayensu, ji su aljanu suke cewa wawayensu sun kasance suna faɗar abin da yake na ƙarya, suna dangantawa Allah mata da kuma da wasu daga cikinsu.
وإنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا.
Suka ce su sun yi zaton cewa aljan da mutum da aljan ba za su faɗa wa Allah abin da yake na ƙarya ba. Sun ɗauka da cewa kowa gaskiya zai danganta wa Ubangiji. Sai gashi a wasu a cikin aljannan suna sifanta wa Allah, suna danganta wa Allah wato ɗa da mata.
وإنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Kuma lalle waɗansu mazaje daga mutane sun kasance suna neman tsari da wasu mazaje daga aljannu. To wannan abin da suke sai ƙara wa aljanun girman kai. Shine idan wasu mutane suka je daji, wanda dajin nan ana tunanin akwai aljannu a ciki, sai su dinga cewa: "A'udhu bi sayyidi hadal makani min sharri sufahaihi." Sai mutum ya dinga cewa yana neman tsari daga sarkin aljanun wannan gurin daga sharrin wawayensa. Wato yana so sarkin aljanun wanda yake wannan nahiya yi masa maganin kada wani aljani mugu ya cutar da shi. Maimakon ice yana neman tsari daga Allah yi masa maganin sharrin aljanu wannan gurin, kuma sai ya ce yana nema daga sarkin aljanu. To wannan abin da mutane suke wa aljannu sai ya ƙara wa aljanun girman kai. A yadda muke shugabancin aljannu, ashe mutane ma shugabantar su muke. Tun daga shi sun zo daji ma, maimakon ce suna neman taimako daga Allah, kuma da gurin mu suke neman taimako. Ashe mun shugabanci mutane, mun shugabanci aljannu. Wannan sai ya ƙara musu girman kai.
وإنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
Hakika su aljannu sun yi zato kamar da kuma mutane kuke zaton cewa Allah bai aiko wani ba.
وإنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
Aljannu suka ce sun shafi sama dan su je sata ji, sai suka samu saman nan an cika ta da masu gadi na mala'iku da kuma taurari wanda suke masu haske, masu wuta a jikinsu.
وإنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع.
Suka ce lallai sun kasance suna zama a gurare don sata ji a cikin sama.
فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Amma yanzu duk wanda ya ce ya je ne sato ji, zai tarar da tauraro yana ne yana jiransa, yana zuwa zai je kashe shi.
وإنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Aljanu suka ce ba su gane ba, hana satar jin nan da aka yi sharri ake nufi da mutanen ƙasa, ko ko dai Allah su yana nufin shari'a ne a gare su, ya hana a dinga satar ji ana kai musu.
وإنا منا الصالحون ومنا دون ذلك.
Aljanu suka ce daga cikinsu akwai managartan bayi, akwai masu imani da Allah, akwai waliyai ma daga cikinsu, akwai kuma wato ashararai, akwai fasikai, akwai kafirai, akwai Yahudawa, akwai Nasarawa, duk a cikinsu.
كنا طرائق قددا.
Sun kasance hanyoyi daban-daban, da na wanda suke kan hanyoyin shari'a da wanda suke kan hanyoyin bata.
وإنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا.
Suka ce lallai su sun yi zaton ba za su iya tserewa Allah wato a cikin doron ƙasa ba, sannan ba za su iya tserewa Allah a guje ba.
وإنا لما سمعنا الهدى آمنا به.
Suka ce lallai su lokacin da suka ji shari'a sai suka ba da gaskiya da ita.
فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
Duka wanda ke ba da gaskiya da ubangijinsa, to kada ya tsoraci tauyewa cikin hasanarsa ko kuma ƙari a cikin sayyi'arsa.
وإنا منا المسلمون ومنا القاسطون.
Aljanu suka ce daga cikinsu akwai musulmi kuma akwai kafirai a cikinsu.
فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
Duka wanda ya musulunta, to waɗannan su ne suka nufi shari'a da aikinsu.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Amma wanda suke wato kafirai sun kasance gumaguman wutar jahannama.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Wallahi da sun daidaita akan tafarkin musulunci mai kaiwa zuwa samun yadda Allah da tsarkake zuciya, da mun shayar da su ruwa mai yawan kwarara da cikin sararin sama, za su rayu babu fari, babu yunwa, babu lalacewa tattalin arziki.
لنفتنهم فيه.
Da mu jarraba su a cikinsa.
ومن يعرض عن ذكر ربه نسلكه عذابا صعدا.
Wanda ya bijire gabarin ambaton ubangijinsa, za mu shigar da shi a cikin wato azaba wadda take mai tsananin wahala.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Lallai su masallatai na Allah ne, guraren ibada ne da ake bautawa Allah a ciki. Kar ku dinga wato yin shirka a cikin masallatai. Kada a cikin masallaci kuma a ajiye gumaka ana bauta masa a cikin masallaci.
Ko a shiga masallaci ana yin wani abin da yake warware wahadaniya ta Ubangiji.
وإنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Yahudawa da Nasarawa su suke wannan. Idan Nasarawa suka shiga cikin wato kanisosinsu, sai su dinga bautar wani Allah, suna taslisi, suna ambatan Allah ɗa, Allah uwa, Allah uba. Nasarawa suna wannan, haka su ma Yahudawa suna yin wannan. Amma musulmi, babu wani musulmi da yake shiga masallaci kuma ya bauta wani Ubangiji. Mu dai a sanin wasu wani musulmi wanda zai shiga masallaci kuma ya wani abin da ke ba la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba. Idan ambatan sunan wani daga cikin bayan Allah managarta, shi mai faɗa yake cewa wannan shine bautar wani Allah, to idan wannan ne, to waɗannan da ake ambatansu a masallaci, a cikin sallah ma idan baka ambace su ba, sallah ka bata yi ba. Ibadullahi salihina su ne ana shiga masallaci ana yaban sahabbai. Muna yaban manzo Allah a masallaci, muna yaban sahabbai a masallaci, muna yaban auliya'ullahi a masallaci. Su ku da sahabbai da auliya'ullahi su ne ibadullahi salihina. Su ku ibadullahi salihina suna nan a cikin sallah. Idan a sallah kuma baka ambace su ba, sallah bata yi ba. Ihdina siratal mustaqima siratal ladina an'amta alaihim. Su wane ne su alladhina an'amta alaihim? Minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqan. To wannan shine abin da Allah yake nufi ana.
وإنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Kaga kenan masallaci ba zai zama masallaci ba sai ya ambaci ibadullahi salihun a cikin sa tukunna, sannan ma ya tabbata masallacin. Sai an kira Allah, an kira manzon Allah, an kira ibadullahi salihin, sannan yake cika masallaci.
وإنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Hakika lamarin lokacin da Abdullahi bawan Allah, babban bawan Allah, manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, sanda ya tashi yana ambatan Allah, wato yana karatun Alkur'ani a cikin wannan masallaci na masallacin aljannu ake kiransa haka, aljannu sun zo sun kusa su damfami a kansa, libadan damfami, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, kowa so yake ga manzon Allah yana karatu. Aljannu suna kwaɗayin su gan shi yana wannan karatu.
قال إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
Yace ni ina kiran Ubangiji na, ina bauta masa shi kadai, ba na shirkanta kowa da Ubangiji.
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
Ce ne hakika ni ba na mallakar cuta ko amfani a gare ku.
قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا.
Ce ne hakika ni babu wani wanda zai tsirar da ni daga azabar Allah in na saba masa, sannan ba zan samu wata maɓuya ba ga barin Ubangiji na.
إلا بلاغا من الله ورسالاته.
Sai dai yadda yake daga Allah da kuma abin da yake na amanoninsa.
ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Wanda ya saba wa Allah da manzansa, to lalle wutar jahannama ce sakamakon su, za su dawo maciyanta, ba za su fita ba har abada.
حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
Har sai sanda suka ga abin da ake musu alƙawarin sa na azaba, a ran nan za su gane waye wanda yake mafi raunin jama'a, wato mafi raunin mataimaka, mafi ƙanƙantar adadi, waye kuma da yake da mataimaka na gaskiya, shine wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da musulmi.
قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا.
Sai dai ban sani ba abin da ake muku alƙawarin sa a kusa yake ko Ubangiji na zai sanya shi a nesa.
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا.
Shi ne masanin abin da ya ɓuya ne daga wato tsare-tsaren hukuncinsa, kuma ba wanda yake da ikon tsinkaye a cikin gaibinsa daga cikin mutane sewa.
إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Sai waɗanda Allah ya yarda da su ya daga manzanni, to waɗannan Allah yana sanar da su gaibu. Manzanni kullum cikin sanin gaibu suke, Allah yana sanashe su, kuma ba ka da ikon wanda Allah ya sanar da shi gaibu ka ce bai sani ba. Manzannin banda su ma hatta bayan Allah managarta, wato su ma Allah yana sanar da su gaibu. Sanar da gaibu wani ilimi ne na Ubangiji, duk wanda Allah ya ga dama ya gaya masa shi ma sai ya sani.
نعم. فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Wanda Allah ya zaɓa na daga manzanninsa yana sanar da shi gaibu, to kuma hakika wato yana sanya masa wato masu dako, masu gadinsa gabansa da bayansa don ya isar da wannan sako. Duk wanda Allah ya sa annabi ne shi, rasuli ne shi, sanda yake isar da sako to akwai mala'iku suna gadinsa ya isar da amanar Ubangiji.
ليعلم أن قد بلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصي كل شيء عددا.
Dan Allah ya bayyana cewa manzannin nan sun isar da amanonin ubangijinsu, sannan Ubangiji ya kewaye da sanin abin da ke gare su, sannan ya kiyaye sanin komai a ƙididdige.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا.
Ya wannan annabi mai lallaba, mai takura a cikin mayafinsa yayin saukar wahayi zuwa gare shi, tashi ke sallar dare baki ɗayansa sai dai kaɗan daga cikinsa.
نصفه أو انقص منه قليلا.
Ka sallaci sallar nafila cikin rabin dare ko kuma ka rage kaɗan a cikin rabin dare ɗin.
أو زد عليه.
Ko ka ƙara akan wannan zaɓi na Ubangiji ba shi.
ورتل القرآن ترتيلا.
Kuma ka jeranta karatu jerantawa a cikin wannan sallah taka da wannan tahajjudin naka.
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Hakika mu da sannu za mu dinga jeho faɗi mai nauyi a gare ka.
إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
Lallai sallar tsakar dare ita ce tafi dacewa da wato sauraron abin da zuciya za ta dinga ji na daga karatu, kuma ta ita ce mafi daidai na abin da ke a bayyana zancen Allah a cikinta.
إن لك في النهار سبحا طويلا.
Kuma lallai kana da wuni mai tsawo a cikin wuni wanda za ka nemi shagaltuwa da abin da yake na tsara rayuwarka a cikin wuninka.
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.
Ka ambaci sunan Ubangijinka ya sallallahu alaihi wasallam, sannan ka yana ka zuwa gare shi, wato ka yanke gaburan kowa. Sanda ka ce za ka tafi zuwa Allah, to yanke gaburan kowa sai Allah da subhanahu ta'ala. Lokacin da wato ka ware wa kanka cewa ka yi alkawari ka bai wa Allah wannan lokaci naka, in ranar Juma'a ce, ranar Alhamis ne, ka ce ka tafi masallaci, ka ware lokacin da za ka ba wa Allah wannan lokaci wanda za ka ibada gare shi, to kar ka saurari kowa a wannan lokacin. Duk wani abin da ya zo maka saɓanin wannan, ajiye shi, ka tafi inda kai wa Allah alkawari. Shine ka yanaka zuwa Allah ya naka tabbatacciya.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو.
Ubangijin mahudar rana da mafaɗarta, babu wani Allah sai shi kaɗai.
فاتخذه وكيلا.
Ka riƙe shi wakilin da za ka miƙa lamarinka zuwa gare shi.
واصبر على ما يقولون.
Ka yaƙuri ya sallallahu alaihi wasallama kan abin da suke faɗa maka na daga cutarwa.
واهجرهم هجرا جميلا.
Ƙaurace musu ƙauracewa kyakkyawa wadda babu raki a cikinta.
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
Allah ce banni da masu ƙaryata ka, wato ni zan maka maganinsu, ma'abota more daɗi, wato sanadi da ƙureshin kenan. Allah ya ce ni zan maka maganinsu ɗaya bayan ɗaya, jinkirta musu ɗan ƙanƙani, bayan ɗan lokaci za ga yadda zan musu.
إن لدينا أنكالا وجحيما.
Wallahi muna da wato bankashi na azaba iri-iri da kuma wutar jahim.
وطعاما ذا غصة وعذابا أليما.
Allah ya ce yana da abinci ma'abocin shaƙe wuya da azaba mai raɗaɗi.
يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
A ran da ƙasa take girgiza da duwatsun da suke kanta, duwatsu suke zama kamar yanayi abin tattarawa wuri ɗaya.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
A tara duwatsun kamar misalin an dandake su, an tare su kamar dutsen, sannan kuma a sheƙe su su bi iska. Allah ya ce lallai mu ne muka aiko wato manzo zuwa gare ku, ku mutanen Makka, irin yadda muka aika wa Fir'aunu manzo, shine Annabi Musa da Annabi Harunu.
فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
To sai Fir'aunu ya saba wa annabin da aka aiko zuwa gare shi, Annabi Musa kenan, to sai muka danke shi damƙa mai tsanani.
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا.
Allah ya ce ta yaya za ku iya kare kanku daga azabar wuta ta ranar da Allah yake mai da ƙananan yara su kasance masu farfara don musiba wannan rana idan ba ku ba da gaskiya da Allah ba?
سبحان الله. السماء منفطر به.
Ita wannan rana ta alƙiyama, sama ma a tsorace take da ita, sama ma Gabanta faɗuwa yake da ranar alkiyama.
سبحان الله. كان وعده مفعولا.
Alƙawarin Allah ya kasance abin aikatawa.
إن هذه تذكرة.
Wallahi wannan wa'azi ne, gargaɗawa ce daga Allah.
فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Wanda ya so ɗaukan shiriya zuwa ga ubangijinsa, to sai ya riƙa.
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك.
Wallahi Ubangijinka ya san kana tashi daga mafi kankanta daga wato sulusani na dare da kuma rabinsa da kuma sulusansa da wani yanki daga wanda suke tare da kai a cikin ibada.
والله يقدر الليل والنهار علم أن لم تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن.
Allah yana sane da dare da rana, kuma wato shine ke gwargwada abin da yake na dare din da rana, kuma wato ya san ba za ku iya tsayawa a cikin ibada a cikin dukkanin dare baki ɗayansa ba. Saboda haka sai karɓi tubanku, ya yi muku sauƙi a cikin wannan tsayawa da za ku yi.
نعم.
Saboda haka ku yi gwargwadon abin da ya sauƙa gare ku.
علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله.
Allah ya san za a samu marasa lafiya daga cikinku da waɗansu wanda za su yi tafiya a halin a cikin ƙasa suna masu neman arzikin Ubangiji, da waɗansu kuma da za su fita suna jihadi a cikin taimakawa addinin Allah. Saboda haka sai ya sauwaƙe muku sallah da cewa ku yi abin da ya sauwaƙa a gare ku daga cikin sallolin dare.
فاقرؤوا ما تيسر منه.
Sannan kuma ku iso da ba da salloli biyar na farilla.
فاقرؤوا ما تيسر منه.
To sai ku karanta abin da ya sauwaƙa na daga Alƙur'ani da kuma yin sallar dare gwargwadon abin da hali ya yi.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Sai da sallah, ku ba da zakka.
وأقرضوا الله قرضا حسنا.
Kuranta wa Allah rance kyakkyawa.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا.
Duka abin da kuke gabatarwa na alkhairi ya tabbata ga kawo kanku, za ku same shi a wurin Allah shine mafi alkhairi kuma mafi kyan lada.
واستغفروا الله.
Ku nemi gafarar Ubangiji.
إن الله غفور رحيم.
Wallahi Allah mai gafara ne mai rahama ga bayinsa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
يا أيها المدثر.
Ya wannan annabi mai lulluɓa da wahayi da mayafinsa yayin saukar wahayi zuwa gare shi, idan sanyi ya masa yawa, idan ga dathiruni dathiruni, wani ya dinga cewa zammiluni zammiluni.
قم فأنذر.
Ka tashi ka gargadar da mutane.
وربك فكبر.
Ka girmama Ubangijinka.
وثيابك فطهر.
Tsarkake tufafinka daga dukkanin abin da yake najasa da waninta.
والرجز فاهجر.
Ka kaurace wa duk abin da ya danganci gumaka.
ولا تمنن تستكثر.
Kada kai kyauta kana mai nufin a rama maka, a baka abin da ya fi abin da ka bayar.
ولربك فاصبر.
Kuma kai haƙuri a cikin umarce-umarce da Ubangijin ka umarce ka da su.
فإذا نقر في الناقور.
Lokacin da aka yi busa cikin ƙaho, shi ne busa na biyu.
فذلك يومئذ يوم عسير.
Wancanan ka rana ce rana matsananciya.
على الكافرين غير يسير.
Wannan ba rana ce sassauƙa ba ga kafirai.
ذرني ومن خلقت وحيدا.
Allah ce banni da wanda na halice shi shi kadai.
وجعلت له مالا ممدودا.
Shine wannan dai Walid dan Mugiratu, wannan la'anannen kafiri, na sanya masa dukiya mai tsananin yawa.
وبنين شهودا.
Na ba shi 'ya'ya masu yawa masu cika wuraren taro in za a yi.
ومهدت له تمهيدا.
Na shimfiɗa masa a cikin rayuwa da tsawon shekaru, miƙawa na faɗa na wadata su a cikinsu.
ثم يطمع أن أزيد.
Kuma duk da wannan abin da ne masa, kuma yana gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kinsa, yana cutar da shi, kuma haka yake son ƙara masa wannan ni'ima da ne masa.
كلا إنه كان لآياتنا عنيدا.
Allah ya ce ba zan ƙara masa komai ba, lalle shi ya kasance mai kangarewa ga ayoyinmu.
سأرهقه صعودا.
Allah ya ce sai ya kallafa masa hawa dutsen Sa'udu. Shi dutsen wato Sa'udu dutse ne da Allah ya yi shi a cikin wuta. Wutar da ke kansa ta fi wato wutar da ke sauran wutar da ke cikin wuta zafi. An yi shi da nisa da tudu da tsayi. Sannan za a ce masa ya dinga zuwa sai ya hau kansa, ya hau kansa, ya hau kansa, ya kai kan ƙarshensa, ya hau da kyar, sai a ce yi da ke cikin wuta. Bayan lokaci sai a sake cewa da shi ya hau, ya kuma hawa, ya hau, ya sake yi ke a cikin wutar. To wannan shi ne abin da Allah zai dinga wani dan Mugera har ila ma la nihayata. Waliyazu billahi, Allah kiyashe mu.
Amin.
إنه فكر وقدر.
Hakika shi shine ya tunani ya kaddara wa kansa irin wannan mummunan aikin da yake aikatawa.
فقتل كيف قدر.
Aka tsine masa albarka, aka kuma yi masa azaba duk irin yadda ya kaddara.
ثم قتل كيف قدر.
Sannan aka sake la'antarsa, aka sake tsine masa albarka duk yadda ya kaddara.
ثم نظر.
Sannan ya duba a cikin fuskar mutanensa.
ثم عبس وبسر.
Sannan ya ɗaura fuskar sai ya murtuk da ita.
ثم أدبر واستكبر.
Sannan ya ba da baya gaban imani, ya girman kai gaban bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فقال إن هذا إلا سحر يؤثر.
Ya dinga cewa shi Alkur'ani bai kasance ba sai tsafi ne da ake zuwa da shi, ake ciro shi daga matsafa.
إن هذا إلا قول البشر.
Allah ya ce wannan shi Alkur'ani bai kasance, yake cewa da Alkur'ani bai kasance ba sai magana ce ta mutum, wato manzo Allah ne kirkire shi.
سأصليه سقر.
Allah ya ce sai ya shigar da shi, ya kona shi a cikin wutar saƙaro.
وما أدريك ما سقر.
Me ya gaya maka bayanin sakara? Me ya ce maka ya sakaran nan take ne?
لا تبقي ولا تذر.
Ita saƙaro daga cikin bala'inta ba ta rage wani abu na tsokan nama ko wani abu da yake na jijiya, sai ta ƙone shi.
لواحة للبشر.
Sannan tana ƙone fata da kuma naman ƙwallo kai.
عليها 19.
Akwai mala'iku 19 wanda su suke kula da abin da yake kaiwa yake kawo a cikinta. To shine wai saboda yana ganin shi yana da tsananin ƙarfi, sai yake cewa da sauran yan uwansa su yi masa maganin 17 ɗin, shi kuma zai musu maganin guda biyu daga su mala'ikun da suke kula da wuta ɗin. To Allah zai ba shi amsa.
وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة.
Allah ya ce to ai masu gadin wutar ba mutane ne irinsa kafaran Maka ba, a mala'iku ne suke gadin wutar. Zai yi kokowa da mala'iku ne?
وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا.
Sannan ƙirga tasuwa da muka yi muka ce musu su 19 ne, ba mu yi wannan ba sai dan jarraba ga waɗanda suke kafirai, dan mu jarraba su magani, wayanda kuma muka ba su imani da littafai su ƙara gaskata abin da muka faɗa.
ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون.
Wayanda muka ba su littafi da muminai ba sa kokonto cikin wannan.
وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا.
Kuma dan waɗanda munafunci ke cikin zukatansu da kafirai su dinga cewa me Allah yake nufi da sanya wannan misali.
كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء.
Allah ya ce to haka lamarin sa yake, da irin wannan misalai yake batar da wanda ya ga dama, ko da su yake shirye da duk wanda ya so daga cikin halittarsa.
وما يعلم جنود ربك إلا هو.
Babu wanda ya san adadin rundunar Ubangijinka ta mala'iku sai shi kadai.
وما هي إلا ذكرى للبشر.
Ita saƙaru ba da kasance ba sai wa'azi ce ita ga dukkanin talikai.
كلا والقمر.
Allah ya ce ina rantsuwa da wata.
والليل إذا أدبر.
Ina rantsuwa da dare lokacin da ya gabato da duhunsa.
والصبح إذا أسفر.
Ina rantsuwa da asbahi lokacin da ta washe hasken ta ya fara bayyana.
إنها لإحدى الكبر.
Wallahi saƙaru tana ɗaya daga cikin manya-manyan bala'o'in Ubangiji.
نذيرا للبشر.
Ita mai gargaɗi ce ga talikai.
لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر.
Mai gargaɗi ce ga dukkanin wanda ya so daga cikin ku ya gabato zuwa aikin alkhairi ko kuma jinkirtu zuwa aikin sharri.
كل نفس بما كسبت رهينة.
Kowace rai abin jinginawa ce da abin da ta aikata na alkhairi ko sharri a ranar lahira.
إلا أصحاب اليمين.
Sai dai ma'abota dama.
في جنات يتساءلون عن المجرمين.
To su wayannan ma'abota dama sun tabbata a cikin aljannatai, suna can suna tambayar wani hali mujrimai sai kasance a cikin wutar jahannama.
ما سلككم في سقر؟
Suna tambayar su me yasa kuka saki har kuka fada cikin wasu sakaro?
قالوا لم نك من المصلين.
Suka ce ai abin da yasa ai ba su kasance daga cikin masu yin sallah ba a duniya.
ولم نك نطعم المسكين.
Sannan ba su kasance suna ciyar da miskinai ba.
وكنا نخوض مع الخائضين.
Sun kasance suna kutsawa tare da masu kutsawa cikin barna da sabon Allah.
وكنا نكذب بيوم الدين.
Sun kasance suna karyatawa da ranar sakamako.
حتى أتينا اليقين.
Har dai yaƙini ta zo musu.
فما تنفعهم شفاعة الشافعين.
Ceton masu yin ceto bai amfane su da komai ba.
فما لهم عن التذكرة معرضين.
Wanda a wani rana akwai wanda kuma ceton masu yin ceton zai amfana musu komai, amma su ba su da amfani, ba za su amfani komai na wannan ceto a wannan rana, su kafirai.
كأنهم حمر مستنفرة.
Kai ka ce su Wato jakuna ne wanda suke ɗimautattu.
فرت من قسورة.
Wanda suka tarwatse saboda sun ji gunji na zaki.
بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
Bar dai kowannen su yana so a bashi sakamakon aikinsa abin daidaitawa a gare shi.
كلا.
Allah ya ci tsawa gare shi.
بل لا يخافون الآخرة.
Bar dai su ba sa tsoron lahira, ba sa aiki da samun kyakkyawan sakamako a lahira din.
كلا إنه تذكرة.
Allah ya ce tabbas shi Alƙur'ani dai wa'azantarwa ne.
فمن شاء ذكره.
Wanda ya so ya ji to sai ya gargaɗu da abin da yake faɗa.
وما تذكرون إلا أن يشاء الله.
Amma ku sani ba za ku iya wa'azantuwa ba sai idan Allah ya so wannan da gare ku.
هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Allah ne ya cancanta a tsorace shi kuma shi ne ya cancanta, shi ne mabacin gafara ga dukkanin wanda Allah ya masa gafara.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
لا أقسم بيوم القيامة.
Ina rantsuwa da wannan rana ta alƙiyama.
ولا أقسم بالنفس اللوامة.
Allah yana rantsuwa da rai mai yawan zargin kanta.
أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟
Jawabin rantsuwa shine cewa wallahi Allah sai ya tashi duk wanda yake musu tashin alƙiyama. Yanzu mutum yana zaton cewa ba za mu iya tara ƙasusuwansa yayin tashin alƙiyama ba, mu tashi shi yana rayayye?
بل قادرين على أن نسوي بنانا.
Allah ya ce wallahi masu iko ne kan mu tara ƙasusuwansa, sannan masu iko ne kan mu halicce shi, sannan mu daidaita 'yan yatsunsa irin yadda 'yan yatsun nan suke guda biyar na hannun dama da hannun hagu, kowanne ya sha bamban da ɗan uwansa, wani ya fi wani tsawo, ba wanda yake daidai da ɗan uwansa. Allah ya ce to mai iko ne kan mai da 'yan yatsun mutane su zama bai ɗaya, ba wanda ya fi wani tsawo, wanda ta a rage wani a ƙara wani tsawo, a rage wani, akwai hikimominsu a cikin wannan yadda kake sarrafa hannayen naka, inda a daidai ɗin suke ba za ka sarrafa su kamar yadda kake sarrafa su a haka yadda Allah ya tsara maka ba. Duk abin da Allah ya yi da daga halittar bawansa akwai hikima a ciki. Yanzu a duba wannan fatar kunne, mutum zai shiga cikin ruwa yana wanka da shawa, ya saki ruwa yana wato yana zuba a kansa. Sanda ruwan da yake shiga cikin kunne, wannan zane-zanen da Allah ya yi wa mutum a cikin kunnensa hanya ce, magudanar ruwa ce. Ruwan da ya shiga an masa hanya da zai fi ya bi ya bi sai ya silale ƙasa, ba zai shiga cikin kafa kunnen ka yadda zai cutar da kai ba. Haka Allah ya tsara shi. Inda mutum zai karambani ya haka ya zuba ruwan, zai ji abin da zai faru. Ka zuba ruwan a kunnen ka, to an tsara maka kunnen, an baka abin da yake mai masa kariya, wanda in kana wankan, in dai ba ganganci ke ko kuskure aka samu ba, duk ruwan da zaka zararo a kanka ba zai shiga kunnen ka ba. Sai ya ba hanya, akwai magudana, ya bi can ya bi can, sai da sai ya waje. To yadda aka komai hannayen nan su duk halittun haka Allah ya tsara mana su.
بل يريد الإنسان ليفجر أمامه.
Bar dai mutum yana nufin ya fajirci a gaban Ubangiji.
يسأل أيان يوم القيامة.
Har yake cewa yau shi ne ma alƙiyaman nan, dan izgili da karyatawa gare ta.
فإذا برق البصر.
To gaya masa alƙiyama za ta auku lokacin da ganinsa ya kafe.
وخسف القمر.
Ran da wata aka shafe haskensa baki ɗaya.
وجمع الشمس والقمر.
Aka tara rana da watan suka huɗu daga yamma daga muda guda ɗaya.
يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟
To a ran nan mutum mai musun alƙiyamar kafirin zai dinga cewa ina ne inda zai gudu ya tsira?
كلا لا وزر.
Allah sai ta masa ina, ba wata mafaka da zaka je ka ɓoye wa Allah wannan rana.
إلى ربك يومئذ المستقر.
Ai matabbatar halittu ta tabbata zuwa Ubangijinka kawai a wannan rana.
ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
A ran nan ake labarta wa mutum da abin da ya gabatar da wanda ya jinkirtar.
بل الإنسان على نفسه بصيرا.
Allah ya ce bar dai mutum yana da basira akan kansa.
ولو ألقى معاذيره.
Ko da ya kawo hanzare-hanzarensa, akwai basirar da Allah ya bashi wanda zai gane gaskiya da ita.
لا تحرك به لسانك لتعجل به.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kada ka dinga yawan motsa harshenka dan kai garajen karanta Alqur'ani kafin Jibril ya gama karanta maka shi. Ya kasance saboda tsananin kwaɗayensa na ya cewa ya kama Alƙur'anin, ya riƙe shi, ya haddace shi a sanda ake bashi, to kafin Jibril ya ƙarasa karanta masa ma da harafi ɗaya ko biyu sai ya fara karantawa. Allah ce ba a hankali, bari sai ya gama karanta maka tsaf, ka gama ji, sannan sai ya karanta. Duk wani abin da kake tsoro, to Allah ya ce zai maka maganinsa.
إن علينا جمعه وقرآنه.
Lokacin da Jibril ke karanta maka shi, to mun lamunce maka, mu ne za mu tara maka shi a cikin kirjinka, a cikin kirjinka, mu ajiye maka shi lafiya kalau, harafi ɗaya ba zai kubuce daga cikinsa ba.
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Saboda haka sanda muka aiko Jibril ke karanta maka shi, to ka dinga sauraron karatun nasa. In ya gama karantawa, sannan sai ka karanta, ka bi karatun nasa.
ثم إن علينا بيانه.
An ji mataki mataki. Bayan an baka, ka karɓa, ka riƙe, mun ajiye maka shi, to kuma daga baya za yi maka sharhin abin da muka baka. Wato lokacin da ake bashi alkur'ani, ake bashi wahayin, a sannan kawai karɓa yake, ina karɓa, yana karɓa, Allah kuma yana ajiye masa shi. To bayan an gama ajiye masa, ya ajiye sosai, kuma sai bayani ya zo: abu kaza ga abin da muke nufi da shi, abu kaza ga abin da muke nufi da shi, abu kaza ga abin da muke nufi da shi na daga ayoyin. Saboda haka duk mutumin da ya ce da kai za a fahimci alkur'ani ba tare da hadisi ba, to ƙarya yake. Ba wani ba alkur'ani da zai fahimtu in ba da taimakon hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Addinin ba zai yi sai da hadisi, sai da alkur'ani. Wani ƙur'ananci, ƙur'aniyun, hanya ce kawai ta jahannama, bata ne, ba inda za ta kai mutum wannan sai zuwa jahannama. Ka ce kana da wani alkur'ani kaɗai ka riƙe shi kaɗai ka yarda da shi, ba ruwanka da hadisi, to maguzanci ne wannan abin da kake. Ƙur'ani ma ba ruwansa da kai.
كلا بل تحبون العاجلة.
Har dai kuna son magaggauciya ne kawai, ita ce duniya.
وتذرون الآخرة.
Kuna barin lahira, ba ku aiki don neman kyakkyawan sakamako a cikinta.
وجوه يومئذ ناضرة.
Akwai fuskoki a wani rana ta alkiyama masu haske.
إلى ربها ناظرة.
Wadda take mai duba zuwa mahalicinta a ranar lahira.
ووجوه يومئذ باسرة.
Wancan su ne fuskokin mumini, Allah ya sa mana cikinsu.
تظن أن
Akwai kuma akwai na ɓangare biyu, wato fuskoki waɗanda suke so kuma sun yi martuk, sun ɗaure waɗannan fuskoki.
تظن أن يفعل بها فاقرة.
Wadda ta tabbatar da bala'i za a aikata mata, suka kafirai kenan, Allah ya kiyashe mu.
كلا إذا بلغت التراقي.
Allah ya ce tabbas lokacin da rai ya zo makogwaro, yana shirin ficewa daga cikin jikinsa.
وقيل من راق.
Aka dinga cewa da wanda suke daura da wanda yake kan alamar mutuwan nan, wa zai je ya kawo wanda yake mai tawaida, wanda za a sha rai ya fasa fita ya koma inda yake.
وظن أنه الفراق.
Wanda ke cikin wannan hali tabbatar da cewa rabuwarsa duniya ta zo masa.
والتفت الساق بالساق.
Baƙyangyama ta haɗu da baƙyangyama, ma'ana tashin hankali ya kai ƙarshe.
إلى ربك يومئذ المساق.
A ran nan fa wajen korawa ya tabbata zuwa ga ubangijinka shi kaɗai.
فلا صدق ولا صلى.
Shi mutum bai gaskata wato abin da aka zo masa da shi na shirya ba, sannan bai yi sallah a cikin lokacin ta ba irin yadda ya kamata.
ولكن كذب وتولى.
Sai dai ya gayyata da alkur'ani, ya ba da baya ga buran imani.
ثم ذهب إلى أهله يتمطى.
Sannan ya tafi zuwa iyalinsa yana mai girman kai.
أولى لك فأولى.
Lallai abin da kake idan nan shine ya bi ka.
ثم أولى لك فأولى.
To kuma sannan abin da ka fi ɗin nan, to da kai fi dacewa, kai ne fi dacewa da kai.
أيحسب الإنسان أن يترك سدى.
Yanzu mutum yana zaton sai a bar shi haka kawai, ba za a ɗora masa takalifu na shari'a a ce da shi yi kaza, yi kaza, kada kai kaza, kada kai kaza ba.
ألم يكن نطفة من مني تمنى.
Allah ya ce to wai shi mutum ɗin menene ma? Shi asalin mutum ba ruwan maniyi ne wanda ake zuba shi a mahaifa ba?
ثم كان علقة فخلق فسوى.
Sannan daga wannan yana ruwan maniyi, sannan ya koma ya zama wato gudan jini, sannan kuma Allah ya halicci halittar mutum da shi, ya kuma daidaita halittarsa ba.
فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى.
Ime da wannan maniyin da wannan gudan jini, ime da shi ko dai namiji ko kuma mace. Ba iyakacin mutum ɗin kenan ba?
أليس ذلك
Yaya wanda Allah ya kashi daga wani guntun ruwa wulakantacce, wai ce kuma har ya kai wani matakin da shine zai wa Allah tsagiranci? Allah da in ya ga dama, yanda kake tafiya a guje daga nan, daga gabas ka yamma a guje, zai sa kai ce ka koma kuma ka sake wa daga yamma kuma ka yi gabas din a guje. Ma'ana abin da nake nufi a nan, yanda mutum ya fara daga ruwan maniyyin nan, Allah yana da dama da ya dinga juya halittar tasa daga mutum yana ana ji ana kallo ya koma ya zama tsokar, ya zama gudan jini, ya koma wannan ruwan maniyyin yanda yake. Allah ya dinga warware halittar tasa. Ko wani abu da masu kyamara suke ko sai ya ga yanzu nan an nuna abin yana tafiya a guje a guje a guje haka, sai an dawo da baya da baya da baya da baya.
Ai suna haka masu harkar kyamara. To yadda ɗan adam yake wannan, Allah ma yana iya wannan abu. Dukkan wata ƙayanancin naka, ka kai Wali dan Mugera ko Fir'auna ko kai waye kai, to sai ya dinga warware halittar taka, sai kuma me da kai ka zama tsokar, ka zama kashin, ka zama gudan jini, ka koma manin yadda kake a gabansa. In ya ga dama, me wannan a gurin Ubangiji? Eh. To gashi dai ya gaya mana iyakacin ɗan adam ɗin, iya ga daren mutum, gashi Allah ya gaya mana a nan daga farkonsa zuwa ƙarshensa.
أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Wanda yake gwada wannan gwaninta a cikin halittar bayinsa, kuma a ce ba mai iko ne kan ya sake tashin matattu bayan mutuwarsu ba, wallahi mai iko ne kan ya tashe su.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Lokaci ya wuce wa Annabi Adamu, shekara 40 kenan, wanda bai kasance wani mutum abun ambato ba. Yana kwance yumbu kawai, baya jin abin da ake faɗa, baya motsi, baya jin komai, ba busa masa rai ba.
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه.
Allah ya ce lalle shi ne ya halicci wato mutum daga ruwan nudufa wanda yake mai cuɗanya da ruwa, muka dinga jarrabarsa, muna ɗora masa umarce umarcenmu da hane-hanenmu.
فجعلناه سميعا بصيرا.
Muka sanya shi mai ji kuma mai gani.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Ice lalle mun halice shi, mun shirye shi zuwa tafarkai guda biyu, ko da ya zama mai godiya gare mu ya zama mumini, ko ya zama mai kafircewa, mai butulcewa neman ubangijinsa, kafiri kenan.
إنا أعتدنا للكافرين سلاسلا وأغلالا وسعيرا.
Allah ya ce ya tanadi wa kafirai wato maruruwa da kukumai da wuta wadda ke abu hurawa gare su.
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
Wallahi managartan bayan Allah sun kasance suna sha daga idaniya ta gidauniya, wato ta giya aljanna, wadda abin da aka kera ta da shi shine abin da ake ce masa kafuru.
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
Menene kafuru ya Ubangiji? Sai ce ita kafuru idaniya ce wadda bayan Allah na yan aljanna suke sha daga gare ta, suna kwance ta kwancewa da ta kwararowa a gare su.
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
Wanda su ne waɗanda suke cikawa da alkawari idan suka yi, sannan suke tsoron wato rana wanda sharrin wani ranar ya kasance mai daidaituwa, ranar alkiyama kenan.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
Suna ciyar da abinci tare da suna son abincin nan, suke ciyar da mabukaci da maraya da wanda yake ribatacce.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Suna ciyar da su suna cewa hakika muna ciyar da ku ne don neman yardar Ubangiji, ba ma neman sakamako ko wata godiya daga gare ku, daga Allah muke neman godiya.
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا.
Hakika mu muna jin tsoro daga Ubangijinmu rana wadda ake ɗaure fuska take yin bartuk a cikin wannan rana.
فوقيهم الله شر ذلك اليوم.
Sai Allah ya kiyashe su sharrin wannan rana.
ولقيهم نضرة وسرورا.
Ya ba su fuska mai haske, mai haske da neman Ubangiji, da kuma farin ciki da abin da Allah ya musu na aljanna.
وجزيهم بما صبروا جنة وحريرا.
Ya musu sakayya saboda haƙurinsu, ya saka musu da aljanna da kuma alhariri.
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
Masu dogaro ne a cikin aljanna akan gadajen aljanna, ba sa ganin abin da yake na rana ko kuma abin da yake na zafi a cikinta.
ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا.
Inuwoyin aljanna masu kusantowa ne zuwa gare su, sannan kuma an kusanto da 'ya'yan taciyarta kusantowa zuwa gare su ta kowane hali, da na kwance da na zaune da na tsaye da na sunkuye, kowa zai tsinki ɗan itace aljanna.
ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا.
Ana kewayo a gare su daga azurfa da kofuna na aljanna, wanda sun kasance daga cikin ƙawariru, wato da gilasai na azurfa irin ta aljanna.
قواريرا من فضة قدروها تقديرا.
Gilasoshi ne, gilas ne amma na azurfa aljanna, wanda ita azurfa aljanna ba ta kama da azurfar duniya. Ta aljanna wato tana kyalle, tana haske, kuma ana ganin abin da aka zuba yadda aka san kofi mai gare-gare, Haka ake ganin azurfa aljanna wanda aka kaddara ta kaddarawa.
ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا.
Ana shayar da su a cikin aljanna da gidauniya, ana shayar da su giya wadda abin da aka wannan giya da ita da shi shine abin da ake ce masa zanjabilu.
عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Ita zanjabilu ita ce idaniya ce wadda ake kiranta salsabilu a cikin aljanna. Ana ta jin abin da malamai suke ce masa tafsirul qur'ani bil qur'ani. Ba tafsiri mafi daraja daga wannan. Allah ya faɗi abu da kansa kuma ya faɗi fasararsa. Eh, menene zanjabilu? Ce ainihin fiya tusa mai salsabilan. In ya faɗi abu kuma da kansa ya fasara abu. Tafsirul qur'ani bil qur'ani.
ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا.
Ƙananan yara ababen wanzarwa cikin aljanna wanda ba sa tsufa ba sa furfura, suna kaiwa suna kawowa, suna yin hidima ga yin aljannan nan, wanda idan ka gansu sai ka ɗauka cewa su lu'lu'u ne abin ajiyewa cikin kwasfanninsa saboda kyansu.
وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Idan ka gansu a nan za ka ga cewa lallai ka ga ni'ima wadda take ba ta sifantuwa da mulki wanda yake mai girma wanda ba shi da makura.
عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق.
Ana ɗaura musu kayan sundusu na koraye da kuma istabraku, shine abin da yake mai kauri na daga abin da yake na saƙar dibaji.
وحلوا أساور من فضة.
Aka yi musu kayan ado, aka caɓa musu kwalliya daga azurfa irin ta aljanna.
وسقيهم ربهم شرابا طهورا.
Asawira wato kwandagai kenan, irin wannan abin da ake sashi ake ado da shi a kafa, shi a kafa ake ado da shi.
وسقيهم ربهم شرابا طهورا.
Ubangiji shi sayar da su abin sha mai tsarki.
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
Wallahi wannan nema ta kasance sakamako ne gare ku, aikin ku ya kasance abin godewa.
إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا.
Allah ya ce wallahi mu ne muka saukar da alkur'ani saukarwa gare ka.
فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا.
Kai haƙuri ga hukuncin ubangijinka da ya maka na ka isar da saƙonsa, kar ka dakata wani mai sabo daga cikinsu ko wani mai kafircewa daga cikinsu.
واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا.
Ka yi ta ambaton ubangijinka a cikin safiya da yammaci.
ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
Haka daga dare ka dinga yin tasbihi ga Allah, sannan kuma ka dinga yin tasbihi mai tsawo a gare shi.
إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا.
Wallahi waɗannan suna son magaggauciya duniya kenan, suna barin rana mai nauyi a bayansu, alƙiyama kenan, ba su aiki don neman kiyawan sakamako a cikinta.
نحن خلقناهم وشددنا أسرهم.
Allah ya ce gashi mu ne muka halice su, mu ne muka ƙarfafa gaɓoɓinsu.
وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا.
In kuma mun ga dama sai mu musanya misalansu musanyawa, irin yadda ya maida a cikin Yahudawa aka waye gari kawai ya mai da waɗansu, ya mai da waɗansu birrai, ya mai da waɗansu aladai, duk ba abin da Ubangiji bai iya ba. Hatta ɓerayen nan da ake ganin su, ɓeran nan da ake ganin sa, akwai hadisan da suke nuna cewa asalin ɓeraye mutane ne, wasu mutane ne na Banu Isra'ila. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mutane ne Allah ya mai da su ɓeraye. Ina so ya ba da hujja akan wannan, ya ce ba ku ganin ɓera in ka ajiye masa nono baya sha? To yanzu duk bai hudan duniya in ka ba shi nono ba zai sha ba. Duk inda bai huda yake baya shan nono. To ɓera ma baya shan nono, duk kwaɗayinsa baya shan nono.
إن هذه تذكرة.
Wallahi waɗannan surori gargaɗarwa ce ga talikai.
فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Wanda ya so riƙon tafarkin tsira to sai ya riƙa zuwa ubangijinsa.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله.
Amma ba za ku iya ɗaukar hanyar tsiran nan ba sai fa idan Allah ya ga damar haka daga gare ku.
إن الله كان عليما حكيما.
Wallahi Allah ya tabbata masani da halittarsa, mai tsari cikin aikinsa gare su.
يدخل من يشاء في رحمته.
Yana shigar da wanda ya ga dama cikin aljannarsa, su ne muminai.
والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Su ku azzalimai ya musu tanadin azaba ma'abociyar raɗaɗi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
والمرسلات عرفا.
Allah yana rantsuwa da iskoki masu jeruwa kamar gezan da ke kan wuyan doki.
فالعاصفات عصفا.
Ina rantsuwa da iskoki ma'abota ƙarfi Masu tasowa suna gudana a cikin ƙarfi.
والناشرات نشرا.
Ina rantsuwa da iskoki waɗanda suke daidaita ruwan sama daidaitawa, suna baza shi, suna kai shi inda Allah yake so ya je.
فالفارقات فرقا.
Ina rantsuwa da ayoyi waɗanda suke rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya rarrabewa.
فالملقيات ذكرا.
Ina rantsuwa da mala'ikun da suke sauko da wahayi zuwa annabawa, suke aika musu abin da suke ba su na daga wahayi.
عذرا أو نذرا.
Sai ba da yankan hanzari ko kuma abin da yake na hanzari a zuwa gare su.
إنما توعدون لواقع.
Me yasa Allah ya wannan rantsuwa? Wallahi abin da yake muku alƙawarinsa, ya kuma masu musu alƙiyama, na tashin nan da kuma sakamakon alƙiyama, wallahi sai ya auku.
فإذا النجوم طمست.
Lokacin da aka shafe hasken taurari.
وإذا السماء فرجت.
Sanda aka kece sama aka rugurguza ta.
وإذا الجبال نصفت.
Lokacin da aka dandake duwar watsu.
وإذا الرسل أقتت.
Lokacin da aka tara manzanni waɗanda suka iya da aikin Allah.
لأي يوم أجلت؟
Ga wani abu ne aka sanya musu wannan lokaci?
ليوم الفصل.
Dan ranar rabe hukunci. To a wannan lokaci Allah zai rabe hukunci tsakanin halittu baki ɗaya. Shine jawabin wancan iza iza din da ake faɗa ba.
ما أدراك ما يوم الفصل.
Me ya sanar da kai me ake ce masa ranar rabe hukunci?
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a nan ga masu ƙaryatawa.
ألم نهلك الأولين؟
Shin ba mu ne muka halakar da masu ƙaryata annabawansu na farko ba?
ثم نتبعهم الآخرين.
Sannan muke biyar da na ƙarshe akan halakarwar a zuwa gare su.
كذلك نفعل بالمجرمين.
Haka za mu aikata ga maɓannata in sun ƙaryata annabawansu, yadda muke wa na farko, muke wa na tsakiya, na ƙarshen ma haka za mu yi wasu.
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a nan ga masu ƙaryatawa.
ألم نخلقكم من ماء مهين؟
Shin ba mu ne muka halicce ku daga ruwa gaskantacce ba?
فجعلناه في قرار مكين.
Muka sanya shi a cikin matabbata amintacciya, shine ita mahaifa.
إلى قدر معلوم.
Zuwa gwargwadon lokaci sananne, lokacin haihuwa.
فقدرنا.
Sannan muka dinga gwargwada abin da muka gwargwada na daga cancanja wani halitta, daga mani zuwa gudan jini, zuwa tsoka, zuwa kashi, zuwa cika halitta, zuwa busarai.
فنعم القادرون.
Madalla masu iya wannan tsare-tsare da wannan canje-canje mu, in ji Allah.
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a nan ga masu karyatawa.
ألم نجعل الأرض كفاتا؟
Shin ba mu ne muka sanya ƙasa ƙasa mai tattarewa gare ku ba?
أحياء وأمواتا.
Take ɗauke da ku lokacin da kuke dare kuna yawo a kanta, idan kun mutu kuma a shigar da ku cikinta.
وجعلنا فيها رواسي شامخات.
Sannan muka kawo duwatsu maɗaukaka muka kakkafa su a cikin ƙasar.
وأسقيناكم ماء فراتا.
Muka shayar da ku ruwa mai daɗi daga cikin ƙasar.
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a nan ga masu ƙaryatawa.
انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون.
Ku tafi zuwa abin da kuke ƙaryatawa da shi a duniya na azabar Allah.
انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب.
Ku tafi zuwa inuwa ma'abociyar rassa guda uku.
لا ظليل ولا يغني من اللهب.
Ita ba inuwa ce mai inuwancewa ba, ba kuma ta wadatar da komai na daga zafin rana, ita inuwa wuta.
إنها ترمي بشرر كالقصر.
Ita tana jifa ne da abin da yake na tartsatsi, amma kamar manya-manyan katangu. Ina za ga tartsatsi idan wuta tana dan fallatsin nan, ko ana yin walda, za ga dan wani fallatsi da yake tashi daga gare ta. To ita fallakin, wato tartsatsin jahannama, kamar manyan katangu ne, katanga ta kusur, manyan gidaje kamar katangar nan ta gidan sarki. To irin ta ce za shi ne kamar wannan tartsatsin da za ta jifa da su, irin ta za ta dinga fita tana zubarwa a cikin wutar.
كأنه جمالات صفر.
Kai ka ce su raƙuma ne wanda suke wa baƙaƙe.
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata ga masu ƙaryatawa a wannan rana.
هذا يوم لا ينطقون.
Wani rana ce wadda mutane ba sa iya magana a cikinta.
ولا يؤذن لهم فيعتذرون.
Ba za a yi musu izini ba, ballantana ce wani hanzari.
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a nan ga masu ƙaryatawa.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين.
Ana cewa da su wannan ce ranar rabe hukunci da muka tara ku da ku da halittar farko.
فإن كان لكم كيد فكيدون.
Duk gashi kun haɗu, da na farkon da na tsakiyar da na ƙarshen, duk gashi ba kun haɗu guri ɗaya ba. Allah zai ce to idan kuna da wani kaidin da za ku yi ku cutar da ni, to ku yi.
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a ranar ga masu ƙaryatawa.
إن المتقين في ظلال وعيون.
Wallahi ma abota tsoron Allah sun tabbata a cikin inuwoyi na aljanna da idan dinna ruwa cikinta.
وفواكه مما يشتهون.
Da kayan marmari na abin da suke sha'awa.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Ana cewa da su ku ci ku sha kuna ababen farantawa saboda abin da kuke aikatawa kyakkyawa a duniya.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Hakika mu irin wannan sakamako muke saka masu kyautatawa, Allah sa muna cikin su.
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a nan ga masu karetawa.
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون.
Ana cewa da kafirai ku ci ku sha kaɗan a duniya, hakika ku mujrimai ne.
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a nan ga masu karetawa.
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون.
Ina ce da su su yi sallah a duniya, ba sa yin sallar.
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a nan ga masu karetawa.
فبأي حديث بعده يؤمنون.
Yanzu idan ba su ba da gaskiya da Alkur'ani ba, to domin littafin za su ba da gaskiya?